أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, iyayenmu mata da suka samu halarta a wannan masallaci mai albarka na Agga Islamic Center, Jimeta Yola, yau 20 ga watan 4 miladiya 2019, wanda yake daidai da 14 ga watan Sha'ban, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam 1440. Muna addu'a Ubangiji ta'ala ya gafarta mana, ya ji kan wanda suka rasu a cikinmu. Allah ta'ala ya kai mu Ramadana mai zuwa lafiya muna cikin imani. Ubangiji ta'ala ya datar da mu. Wannan shine ko wannan lecture ita ce lecture ta farko ga iyaye mata a wannan markazi namu mai albarka. Lecture ta farko a tarihi da za mu fara. A musulunci ka zama na farko a cikin abu yana da tasiri. To muna fatan wannan hoɓɓasa da masu wannan markazi suka yi da kuma tsare-tsare da kwamiti suka yi na keɓance ku mata da wannan lecture da kuma gayyatan babban malami don ya zo ya gabatar muku da wannan lecture. Sannan ku kuma kuka fi muhimma, kuka zo fiye da yanda muke tsammani, kusan in ce ma ninkin ba ninkin yanda muke tsammanin adadin ku zai kasance. Muna addu'an Allah maɗaukin sarki ya ba mu ladan wannan halarta. Dukkaninmu Ubangiji ta'ala ya sa makomarmu ita ce aljannar Firdausi. Wannan markazi Allah ya masa albarka. Ku kuma da kuka halatta Allah ya sa ba yanzu ba ne farko, Allah ya maimaita ya maimaita ya maimaita kuma ya ba mu dama aiki da abin da za mu ji. A wannan lecture muna tare da Sheikh Adam Muhammad, wanda aka fi sani da Albanin Gombe, shahararren mai wa'azin nan da da yawa daga cikinku sun san shi. Za mu amfana da shi a wannan lecture, don haka muna fatan ba da haɗin kai daga wajenku. Malam zai mana karatu na awa 2 daga yanzu da muka fara zuwa ƙarfe 1 insha Allahu ta'ala. A lokacin ne za mu naɗe tabarmarmu mu yi addu'a mu kuma tafi da abin da muka ji don mu yi aiki da shi insha Allah. Muna addu'an Allah maɗaukin sarki ya saka wa malam da alkhairi, sannan kuma ya ba mu damar ji kuma da amfani da abin da za mu ji. Muna fatan za a yi shiru, sannan kuma waɗanda suka shigo da yara su ma za su kula da su wajen ba da haɗin kai ɗin, don zai taimaka ƙwarai da gaske wajen gabatar da wannan lecture. Sheikh Adam Muhammad Albanin Gombe, Allah ya sa wata rana ka zama Albanin Jimeta. فليتفضل الشيخ مشكورا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ‘yan uwa iyayenmu mata na wannan gari na Adamawa ko Yola, jihar Adamawa, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yanzu da nake magana kwatankwacin ƙarfe 11 kenan na safiyar ranar Asabar, wanda ya zo daidai da 18 ne yau ko 19, yau 20 ga watan Sha'aban, na 14 kai ga watan Sha'aban, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina na da shekara 1440 daidai, wanda ya zo daidai da 20 ga watan 4 a Gregorian calendar 2019. Mun taru a wannan markazi mai albarka na Agga Islamic Center da ke garin Adamawa, jihar Yola, ba don komai ba sai don nasihantar da kaina da kuma iyayenmu mata a wannan guri mai albarka. Kafin wannan lacca an gabatar da lakcoci kamar yadda na ganku a ɓangaren nan mata kun halarta, kun ji saƙonni da yawa da kuma maganganu da yawa na addini, wanda malamanmu daga dukkanin ɓangarori da sassa na wannan ƙasa suka dinga dirar mikiya a garin nan domin karantar da mu da wa'azantar da mu. Muna musu addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Ko kuma muna muku addu'a tare da mu, Allah ya ba mu dama da iko na aiki da wannan abubuwa da suka karantar da mu. Cikin tsare-tsaren da wannan markazi ta fara gudanarwa, sai ta ga cewa bai kamata a manta da ku ba, mata iyayen giji. Inda ku akwai gida, in babu ku kuma babu gida, in kuma kun yi yawa gida ya gyaru, ya saiti, ya koma normal. Ma'ana mu ba mu yarda da cewa wai idan mata sun yawa gida ɓaci yake yi ba. Mu abin da muka yarda shine idan mata suka yawa a gida, gida saiti yake kare yi, gyaruwa yake kare yi. Al'ummu madrasatun idza a'adattaha a'adatta sha'aban tayyibal a'raq. Ita uwa ko mace a gida makaranta ce, jami'a ce mai zaman kanta. Idan har aka tattale ta, aka yi mata tarbiyya, aka ɗora ta akan tsari mai kyau, to an samu wani jigo ko kuma mu ce wani sha'abi wanda za a yi alfahari da shi a duniyar musulunci. Saboda haka suka ga cewa ya kamata a ware wannan lokaci mu zo domin mu tattauna, mu ƙara wa junanmu sani da ni da ku. Ina muku addu'a Ubangiji maɗaukakin sarki ya muku albarka. To tsakani da Allah, Chief Imam Sheikh Umar ya gabatar da ni da cewa babban malami Sheikh kaza kaza, Allah ya yafe masa, afallahu anhu wa gafara zambahu. Amma dai gaskiya ba haka ba ne, kawai ni almajiri ne kamar ku. Muna ɗan bin malamai ɗin da su Imam ɗin, muna ɗan samun abin da ya sawwaka. Muna addu'a Allah ya biya su da aljanna kuma su ƙara haƙuri da mu. Don haka abin za ku ji shi wani garas garas hakan nan kamar ana tauna karas, sai ku yi haƙuri da shi kamar yadda kuka samu, da fatan Allah ya datar da mu. To tunda An tara mata ne. Bahaushe yana cewa aure yaƙin mata. Shi namiji jihadinsa a ina ne? A waje. Ya je ya nemo abin da za a ci, ya nemo abin da za a sha, ya yi tarbiyyar yara, ya kula da kaza, ya kula da kaza, ya shiga ya fita don ganin cewa gida ya zauna lafiya. Ita kuma mace babban jihadinta shine ta zauna a gida ta yi tarbiyyar kanta da 'ya'yan da ta haifa. Sai kuma idan Allah ya taimake ta ta yi wani abu na ilimi ko wani abu na bajinta a rayuwa, tana iya taimakon al'ummarta ta ɓangarori da yawa. Amma dai babban abin da aka fi so mace ta yi, kowanne irin abu ta zama a duniya kuma kowanne irin matsayi ta taka, shine ta zauna a gidan miji domin tarbiyyar 'ya'ya. Wannan shine matsayin mace kuma shine albarkarta, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Wannan ta sa na ce to na yi ta hange-hangen me ya kamata, saboda su malam sun mun ɗaurin talala, ba su ce ga topic ɗin da za a tattauna ba. Don haka tun da na kamo hanya zuciyata take ta wurgawa, in wurga can, in wurga can. Ƙarshe dai na ce to bari mu taɓo ɓangaren naku, mu ɗan yi tsokaci a kai, watakila wasu abubuwa su higo a kai. Don haka ne wa wannan lakta taken da aure da tarbiyya yaƙin mata. Ma'ana ba wai aure yaƙin mata kawai ba, a'a, da tarbiyya a ciki. Aure da tarbiyya shine yaƙin mata. Wannan shine sunan lakcar mu ko kuma taken lakcar mu a yau insha Allah ta'ala. Gaba gare ni nan a wani littafi ne mai suna Kaifa Taslina ila Qalbi Zawjiki, ta yaya zaki isa ki mallaki zuciyar mijinki, wanne hanyoyi, wanne tudu, wanne gangare, wanne irin dabarbaru da hikimomi, wanne irin tsubbu, wanne irin zuwa gidan bokanci, ko haka ne? To ma'ana wanne hanyoyi ya kamata ki bi a musulunci wanda ba sai kin wahalar da kanki ko kin rasa imaninki ba, wanda zai sa ki mallake mijinki da kuma zuciyarsa gaba ɗaya, wanda za ki rayuwa ta musulunci, rayuwa ta tarbiyya. Wannan shine gaba gare ni, littafin da yake gaba gare ni. Sunan malamin da ya rubuta Hammadun al-Hakim, wani babban malami ne, wani doktora ne ya rubuta wannan littafi. To ba littafin za mu buɗe mu karanta gaba ɗaya ba, amma akwai 'yan abubuwa da na hango masu fa'ida ƙwarai da gaske wanda na leƙo mana su, nake so mu ɗan bi su ɗaya bayan ɗaya a hankali kafin lokacin da aka ɗeba mana ya ƙare, don ganin cewa mun amfana da waɗannan maganganu da wannan bawan Allah ya yi a cikin wannan littafi nasa mai albarka. Da Allah ina so ki bani aron kunnenki da kuma aron zuciyarki na waɗannan awanni guda biyu. Wataƙila na amfana da abin da zan faɗa miki, na samu lada, kuma nima ya zama gyara a cikin rayuwata da ni da iyalaina da ɗalibaina da sauransu. Wataƙila kuma wannan ya taimaka wataƙila wajen ke ma ki samu saituwa da gyaruwar al'amarinki cikin al'amarin zamantakewarki da mijinki ko da ‘ya'yanki ko da iyayenki. Ba tare da ɓata lokaci ba, ina so na kutsa cikin waɗannan maganganu domin mu ga menene malamai suka tattauna dangane da yadda namiji da mace ya kamata su rayu, kai ya ma ya kamata a yi auren, kai menene ma dalilai ko nawaya, wato dalilai da hujjoji da kuma manufofi na yin auren. Wannan shine nake so mu ɗan tattauna a taƙaice. Muna yi muna duba wasu al'amura waɗanda suka shafi wannan maganganu, muna ɗaure su kuma da wasu hujjoji da dalilai a cikin Ƙur'ani ko a cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na farko a nan malam yake cewa umurin yanbagil qiyamu biha qabla az-zawaji li tahqiqi as-sa'adati az-zawjiyya. Ga wasu al'amura waɗanda ya kamata mace ta kula da su, haka namiji ya kula da su, domin tabbatar da rayuwa mai kyau mai daɗi a cikin al'amarin harkar auratayya ko harkar zamantakewa. Yace yake ‘yar uwa musulma, likai Tahaqqaqi sa'adatu zawjiyya al-matluba la budda qabla az-zawaji min at-tanbih li'iddati umurin tu'inuki ala is'adi zawjiki minha. Yace kafin a samu zamantakewa mai kyau, kafin a tabbatar da as-sa'ada az-zawjiyya al-matluba as-salihah, wato rayuwar aure mai kyau wacce ake buƙata, labudda sai an samu wasu al'amura waɗanda ya kamata a kula da su kafin nan. Waɗannan maganganun za su yi amfani ga waɗanda suke da mazaje a yanzu, amma amfaninsu zai fi yawa a gurin mata yanda yanzu ne suke shirin yin aure, amma dukkansu kowa zai amfana. Inda za a samu bambancin amfanin shine ita wacce ta riga ta yi, ta riga ta yi, wataƙila sai dai a dawo baya a fara kwaskwarimar wasu abubuwa da za a ji na gyare-gyare. Wanda ko ba ta yi ba, to yanzu sai ta yi ƙoƙari ta gina wannan auren da za ta yi a bisa wannan tsari da waɗannan malamai suka faɗa. To don haka kowa zai amfana da waɗannan al'amura da waɗannan malamai suka faɗa. Na farko daga cikin waɗannan manufofi ko wasu al'amura da ake so aure ya gyaru da su, ma'arifatu nawaya azzawaj. Mace ko namiji ya san menene manufar aure, don akwai waɗanda suke aure ba manufa. Kawai ya ganta yana son ta, ta gan shi tana son shi, shikenan kawai sai a ce to ke ina son ki, to kai ina son ka, to shikenan ya za a yi, to shikenan ka je gurin iyayena. Ba bincike, ba sanin waye shi, ba sanin waye ita, babu wani abu wanda zai tabbatar da rayuwa mai inganci mai daɗi tsakaninsu, kawai sai a ƙulla musu aure. Don haka daga ƙarshe sai kaga an zo ana ɗiban ƙwai tara tsina na tsakaninta da miji. Me ke jawo irin wannan shine rashin ko adamu ma'arifatu nawaya az-zawjiyya, wato rashin sanin manufofi da dalilan da yake sa a yi aure. Malai ya ce fa kama ittafaqana anna az-zawaja likai yanjihu la budda an yakuna fi zatihi ubudiyyatun lillahi azza wa jalla, wa kullu ibadatin يبنو بها الإنسان لا بد أن تكون لها نوايا صالحة يقصد بها وجه الله عز وجل كي يوفقه الله في عمله. Yace kamar yadda muka tabbatar cewa lalle shi aure kafin ya tabbata ingantacce sai ya zamanto saboda Allah aka yi shi, dan gina alaƙa mai kyau tsakaninki da Ubangiji da kuma samar da hanyoyi na samun rahama. Wannan ya zamanto shine babban makasudi na yin aure, kuma ibada ce daga gurin Allah subhanahu wata'ala, ba wai sharholiya bace da jin daɗi. Shi yasa zaki ga a cikinsa akwai wahalhalu wanda dama ibada ba a yin ta da jin daɗin rai, dole akwai wasu abubuwa da za su dinga bujurowa suna saka maka wani abu a cikin ranka, amma haka zaka daure kai ta yi saboda ibada ne. Don haka shi ma aure ba a rasa shi da wasu fitintunu da wasu matsaloli saboda ibada ce. Don haka dukkanin wata ibada kuma yana da kyau ya zamanto akwai wasu manufofin yinta wanda suke masu kyau, wanda ake nufin Allah subhanahu wata'ala da ita, ta yadda mutum zai samu ya samu dacewa daga gurin Allah subhanahu wata'ala. Malam ya ce falizawaji nawaya adida, don haka aure yana da manufofi masu yawa. Kullama tadhakkartiha wa sa'aiti fi tahsiliha a'anatki ala alqiyami bi dawriki nahwa zawjiki. Duk lokacin da kika kula kika kuma yi nazari akan waɗannan manufofi, to za su taimaka miki a bisa taka rawa da ya kamata ki yi don zama da mijinki lafiya. Yace domin ita himma ba ta kasancewa sai da abin da ake buƙata a tabbatar da ita. Wa hazihin nawaya, waɗannan manufofi kuwa da ake so mace ta tabbatar ko namiji ya tabbatar ya same su, suna da yawa. Daga ciki akwai ta haƙiƙus sakinatu wat tumanina, tabbatar da nutsuwa da kwanciyar hankali. Ana yin aure ne don tabbatar da menene? Nutsuwa da kwanciyar hankali. Sai wannan yake nuna mana ashe kenan duk matar da ba ta da aure ko ta fi ‘yan matan anguwarsu nutsuwa, sunanta wawuya, in ji Alƙur'ani. Shi ne gaskiyar magana.
Ko da idan ta biyo hanya ba ta hawa kan titi, gefe take bi tana wucewa saboda tsabar hankali da nutsuwa, in dai ba mai miji ba ce, sunanta mahaukaciya, in ji Allah. Wannan shine gaskiyar magana. Domin an ce aure shi ke jawo nutsuwa, to ita kuma ba ta da miji, dan Allah nutsatsiya ce ko mahaukaciya ce? Ku bani amsa mana, ya kuka shiru? Kuna tsoron ku ce mahaukaciya ne ko? Qur'ani ne ya faɗa. Don haka mace tana samun nutsuwa ne da kwanciyar hankali da nutsuwar hankali yayin da take da miji. Barin ba ku misali. Lokacin da mace take waje ko take gidansu, za ki ga cewa babu wani abu na rayuwarta wanda yake tsare. Ta ga dama za ta fita kowane lokaci, kuma ta ga dama ta je ko ina, ba mai taka mata birki, ba mai hana ta. Musamman idan ta rahin sa'a iyayenta ba nutsatsu ba ne wanda suke kula da activities ɗinta da shigarta da fitarta. Haka ne ko ba haka ba? Yanzu da Allah in tambaye ku, ba tinkiya bace a gidansu ba mai ce mata ina zaki je? Ko ba ita ba ne? In tinkiya za ta fita daga gida, ana tambayanta ina za ta je gurin ƙawalli roman gwada? Eh, ba a tambayarta. To da Allah, da ita da wannan yarinyar ba su yi kama ba ta wannan hanyar? Kun yadda da ni a wannan ko ba ku yadda ba? Mun yarda. Sa'an nan idan mace ba ta da miji, ki lura, in ta biyo kan hanya, yadda kika san an koro shanu za a kai kwata, haka kike tafiya, iska na tashi, abin nan kura na bin ta bu, hakan nan ba nutsuwa. Haka ne ko ba haka ba? Amma ina mai tabbatar miki, idan matar aure ne, zaki ga ba haka take tafiya ba idan ta fito za ta je anguwa. Haka ne ko ba haka ba? Zaki ga tana tafiya fi sakinatin wa waqari, a cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Wannan yake nuna mana me? Yake nuna mana irin yadda ainihin wato nutsuwa yake tabbatuwa ga matar aure da kuma rashinsa ga matar da bata da aure. Wannan shine dalilin da yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya bayyana mana kan cewa wato aure ana yin sa ne saboda samun nutsuwa. Abu na uku da zan ba da misali da shi, duk matar da bata da miji za ki ga cewa tana cikin hali na ruɗiya, ba ta da nutsuwa. Ta kwanta bacci ta firgita, ta tashi a firgice, damuwoyi sun mata yawa. Wata ma sai ta gama cika ta batse, kuma sai ta fara slow down, sai ta fara sauka, sai kiga ta motse, ta mokaɗe, ta lalace. Jama'a, tsakaninku da Allah, haka nake faruwa ko ba haka ba ne? Dan Allah, nutsuwa ne yasa take ramewa ko tashin hankali? Tashin hankali yasa take ramewa, saboda bata samu nutsuwa ba. Inda tana nutse, zaki ga cewa tana kiba, tana kyau, tana mulmulewa. Amma da Allah, a aurar da wata anguwarku kamar wata ɗaya ko biyu, wata ɗaya ko biyu a aurar da ita, ta fito za ta je anguwa bayan wata 2 ko 3 nan, ko kuma sati 7 ɗin nan, da Allah ki ganta, ki ga yadda rayuwarta za ta koma. Da lokacin da take budurwa ba ta yi aure ba, tana tafiya shangyal shangyal, mokaɗe mokaɗe, kabotsai kabotsai, yadda kika san iska ta ɗauka ta wurgar a kwari. Haka ne ko ba haka ba? Saboda me? Saboda babu nutsuwa da kwanciyar hankali, babu cin abinci mai daɗi, babu ainihin wato rayuwa ingantacciya. Amma yanzu ta yi aure wata 3, wallahi yayi yawa, wata 3 yayi yawa. Idan ta fito za ta je anguwa, kika ci karo da ita a nafe, ko kika ci karo da ita a taxi, ko kuma ta so za ta wuce akan hanya idan gurin ba nesa bane, wallahi haka zaki ganta bulbul da ita, uwa nunannen yalo ko tumatir. Ta yi kyau, ta yi fes da ita, ta yi garau da ita. Duk wasu hayaniya da bankaura da da suka mokaɗa ta, suka lankwasa ta, suka malkwaɗa ta, yanzu duk wannan komaɗa ta tashi. Haka ne ko ba haka ba? Wannan yake tabbatar da cewa ashe aure akwai nutsuwa a cikin shi. To amma wannan duka misalai ne na kawo muku na karan kaina. Shin waɗannan maganganu da nake faɗa, Allah ya gamsu da su kuma ya yarda da su, ya yi magana a kansu ko kuma bai yi magana a kansu ba? Sai Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mana a cikin suratul Rum, ya ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, sai ta litaskunu ilaiha. Wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyin Allah, an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, Da Allah ya halitta muku matanku daga jikinku. Ku lura ku gani, ku duba, saboda tsabar girma da mutuncin aure, Allah sai ya saka shi cikin ayoyin shi. Malaman tafsiri suka ce dukkanin abin da Allah ya ɗauke shi ya tsoma shi cikin jeren giyar ayoyin shi, to ba ƙaramin al'amari ba ne, kuma ba ƙaramin ƙima wannan abin yake da shi ba. Hatta a cikin halittu ba kowanne abu ne Allah yake ɗauka ya saka shi ya zama ayarsa ba, sai ya lura da girman abun, ya ba shi muhimmanci, sai ya saka shi a cikin ainihin wato ayarsa. Wa min ayatihi al-lailu wan-naharu wash-shamsu wal-qamaru la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamar wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Wa min ayatihi manamukum bil-laili, da dai sauransu. Haka zaki ji Allah yana ɗaukar wasu halittu yana sakawa cikin ayoyi. To a nan ma sai Allah ya ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, sai ya ce litaskunu ilaiha. Yana daga cikin ayoyin Allah da Allah ya halicci matanku daga jikinku, halitta irinku. Ma'ana a nan kai namiji, da Allah ya ga dama da sai ya ce jaka ce matarka, kuma dole ka je hira, dole ka kai kayan tambaya da kayan na gani ina so da kayan inna ta kan tudu da ta gwaggwa ta gangare, ka kai akwati mai taya hadda mai boris. Haka ne ko ba haka ba? Wallahi duk sai ka kai wannan. Inda Allah ya ga dama da sai ya ce ita ce matarka, ba kuma yadda aka yi wannan auren, wallahi sai an ɗaura shi. Mu ne ma limaman sif, imam ma shi zai ɗaura auren, ba yadda za ka yi wallahi. Haka ke ma inda Allah ya ga dama sai ya ɗauki wata dabba sai ya ce ita ce mijinki, kuma dole ki a ɗaura aure a kai ki. Idan misali jaki ne, kin ga inda yake kashi da fitsari a nan zaki zauna. Haka ne ko ba haka ba? Amma da Allah ya ga cewa cikin haɗa auratayya tsakanin mutane da wasu halittu daban babu hikima, babu aya a cikin wannan, sai Allah ya ba mu damar aurar junanmu. Don haka nan gurin sai ya buga stamp ya ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan. Yana daga cikin ayoyin Allah da Allah ya halicci matanku daga jinsin halittarku, irinku mutane. Menene dalili? Kamar ka tambayi Allah, to Allah me yasa kace mai aure a junanmu, namiji musulmi ya auri mace musulma, me yasa kai wannan hukuncin? Sai Allah ya ce litaskunu ilaiha. Sai malamai suka ce wannan lamun din lamun ta'lil ne, wato dalilin da yasa nace ku auri junanku shine dan idan kun yi aure za ku samu nutsuwa tsakaninku, za ku samu kwanciyar hankali. To yanzu kun ga maganar da na faɗa ɗazu na cewa aure ana samun nutsuwa a cikinsa, yanzu Ƙur'ani ya goyi bayana ko bai goyi bayana ba? Ƙur'ani ya tabbatar da cewa ana samun nutsuwa an yi aure ko ba a samu? To yanzu dan Allah, da Ƙur'ani da ya ce idan an yi aure ana samun nutsuwa, da waccar da ta ce ita ba za ta aurar da ‘yarta ba, ko wancan da ya ce shi ba zai aurar da ‘yarsa ba sai ta samo digiri ko ta samo masters ko ta yi kaza, wannan wai shi ne zai samar mata nutsuwa. Da Allah, da digiri da masters da yin aure, wanne ya fi samarwa mace nutsuwa tsakaninku da Allah? A'a, ku faɗa tsakaninku da Allah. Aure shi ne yake samar da nutsuwa, bi nassil aya wa bi nassi hadisi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Ba muna cewa kada mace ta karatu ba, ba kuma muna cewa kada ta je ta zama wata abu ba, a'a. Amma abin da muke faɗa shine kada bunsurin tsafi ya kashe ragon layya. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Kada bunsurin tsafi ya kashe menene? Ragon layya. Menene bunsurin tsafi? Shine wannan digirin da kike magana, wannan master da kike magana. Menene ragon layya? Shine aure, sunnar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Don haka wannan yana daga cikin babban fitina da yau muka tsinci kanmu a ciki, kuma ta jawo mana matsaloli da yawa na rashin tarbiyyar 'ya'ya mata. Sannan da yawa daga cikin shedana da shegantaka take faruwa saboda hana matan ire-iren waɗannan al'amura ɗin da Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ainihin wato ba su dama su yi. Jama'a, saboda mutuncin aure ne fa Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara duk duniyan nan babu abin da babu aure a tsakaninsa. Allah ya ce wa min kulli shay'in khalaqana zawjayn la'allakum tadhakkaruna. Daga dukkanin abin da muka halitta, mun halicce su mata da miji don ku yi nazari ku gane me girman aure. Malamai suka ce hatta wannan wutar nefa da kike gani, ai akwai negative, akwai positive, haka ne ko ba haka ba? Idan positive babu, negative ma babu, ba za ta yi ba, haka ne ko ba haka ba? Idan positive babu, negative ma babu, ba za ta yi amfani ba. Jama'a, haka ne ko ba haka ba?
Sai suka ce to mata da miji ne, sai sun haɗu ne sannan suke ba da fa'ida. Ba su tsaya a nan ba, suka ce hatta sama da ƙasa mata ne da miji. Suka ce shi yasa idan sama ta zubar da ruwa sai ƙasa kuma ta fitar da tsiro. Ita sama ita ne miji, ruwan da take zubarwa kamar ɗigon maniyi ne, ita kuma ƙasa ita ce mata, tsiron da take yi kamar haihuwa ne. Kun yarda da wannan misali? Haka malamai suka buga misali. Suka ce zafi da sanyi mata ne da miji, gumi da ɗari mata ne da miji, rani da damuna mata ne da miji, haddith bila haraj. Haka duk waɗannan abubuwa da kuke gani na halittu, ku dawo cikin dabbobi, akwai jaki, akwai jaka, akwai tinkiya, akwai rago, akwai akuya, akwai tauri, haka zaki dinga ganin su. Kai wallahi ko a bishiyoyi in kin dawo zaki ga akwai mata, akwai miji, akwai namijin dabino, akwai macen dabino, haka ne? Akwai namijin abin nan ainihin wato gwanda, akwai macen gwanda. Jama'a haka ne ko ba haka ba? Shi yasa ma shi dabino idan aka ɗauki wato fure aka je aka yi masa kilili, abinda Bahaushe yake cewa kilili, kamar yadda ya zo a hadisin Bukhari, karanta littafin al'ilmu na al'imamu ainihin wato Sheikh Uthaymeen, Allah ya masa rahama. Idan aka ainihin wato yi masa wannan barbara sai ga ya haihu, ya nuna akwai mata kenan akwai miji. In aka ɗauki fure na namijin aka je aka barbari matar kawai sai kiga ta fara ainihin wato ‘ya'ya. Menene wannan yake nuna mana? Yana nuna mana wallahi babu halittar da Allah bai kaddara aure a tsakaninsu ba. Yanzu ku duba ku ga a cikin halittu ma akwai wanda da aurensu ake haihuwarsu. Yanzu irin baru da mata da miji ake kyankyasarsu, ko ba haka bane? Na san akwai masu kiwon baru wataƙila a cikin kunna, da matarsa ake haihuwarsa shi. Don haka aurensu automatic ne, babu zuwa tambaya, ba hira, ba kai kayan aure, ba kai sadaki, ba komai, shi aurensa daga saman bakwai Allah ya ɗaura mishi. Wannan fa Allah yana yi ne don mu dinga lura, mu dinga gane hikimomin da ke cikin wannan ibada mai muhimmanci. Amma duk da haka da yawa daga cikin mu matan da mazan duka ba mu cika ankara da irin wannan ba. Wata za ta ce to malam ka ce a aurar da ita ba ta yi digiri ba, ko ka ce a aurar da ita ba ta yi masters ba. Masha Allahu mun yadda mu aurar da ita, amma abin tambaya malam, shin yaya za a yi ta samu kuɗi ko ta samu abin gudanar da rayuwarta? Idan mijin ya buce ya batta da 'ya'ya, ya za a yi ta rayu? In mijin ya kore ta, ina jin duk wannan shine logic ɗin da ya higa cikin kwakwalen wasu. To akwai tambayoyi da zan muku kuma sai kun ban amsa, za a rufe ƙofar masallacin nan sai an ban amsa kafin a fita. Ina fata an fahimta. Tambaya ta farko da zan miki, shin kan ɗan adam a doron ƙasa wa ke ciyar da shi, wa ke shayar da shi? Muna da nassin aya, Allah ya ce wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha, sai ya ce me? Kullum fi kitabin mubin. Wa ma min dabbatin, babu wata dabba dan da ɗan adam da ainihin wato dabbobi, Allah yana kiransu dabbobi duka. Kullu ma yadubbu alal ardi yusammihi Allahu ad-dabbu aw ad-dawabu. Duk ɗan abin da ke takawa a doron ƙasa Allah yana kiransa dabba, da mu da sauran dabbobi duka Allah in ya ga dama yana to sai ya ce babu wata dabba da ɗan adam da yake menene doron ƙasa face Allah maɗaukakin sarki shi yake ciyar da shi, yana da arzikinsa a gurin Allah. Kuma Allah ya san ina zai kwana, ya san ina zai tafi, ya san iya za a ya kai ya komo, duka Allah ya sani. Ko yace Allah kuma yace komai yana kirge, yana kididdige a cikin littafi. Yanzu wannan ayan ta nuna mana abincin mu a hannun wa yake. Ina fata ana fahimtar maganar da kyau. Saboda haka wannan ya nuna mana lallai Allah maɗaukakin sarki shi yake azurta mu, shi yake ciyar da mu. Huwa allazi ja'ala lakum al-ardha dhalulan famshu fi manakibiha fakulu min rizqihi, sai yace me? Wa ilayhi an-nushur. Allah shine ya sanya muku ƙasa horarriya. Huwa allazi ja'ala lakum al-ardha dhalulan, sai Allah ya ce famshu fi manakibiha, ku tafi a cikin sassanta da doranta da kuma duk bangarorinta. Sai Allah ya ce wa kulu min rizqihi, ku ci daga cikin arzikin Allah. Wa ilaihin nushuru, kuma gobe kiyama zuwa gare shi za ku koma. Yanzu wannan ayan ta nuna mana Allah yake ciyar da mu ko ba Allah ne ke ciyar da mu ba?
Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku masu imani, kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'buduna. Innama harrama alaykumul maytata wad-dama wa lahmal khinzir wama uhilla bihi lighayri Allah faman ittara ghayra bagin wala 'adin fala ithma alayhi inna Allaha ghafurur rahim. Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku dandazo da taron wanda kuka yi imani, ya ku cincirundo, ya ku cincirundo da ayari da maɗuɗin waɗanda kuka yi imani. Kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga daɗaɗa na halal na abin da muka azurta ku da shi. Allah ya ce washkuru lillahi, kuma ku gode wa Allah, in kuntum iyyahu ta'buduna, inda gaske shi kuke bautawa. Waɗannan ayoyi gaba ɗaya me suke nuna mana? Allah shi yake menene? Yake ciyar da mu. To yanzu shikenan, yanzu kin ga kina yi wa ƴarki mummunar fata, shine ta fita daga cikin da'irar Allah kada ya ciyar da ita. Domin inda kin yadda Allah ke ciyarwa, ba zai zo a kwakwalwarki cewa in kin aurar da ita bata gama makaranta ba, Allah madaukakin sarki ba zai bata abinci ba, ko kuma in mijin ya mutu ya batta. Kin ga mummunan fata kike mata. Ki mata fatan alkhairi mana, ki mata fatan gamawa lafiya, ki mata fatan samun arzikin duniya da lahira. Sannan abin tambaya shine, da yawa daga cikin ku nan, musamman mu ɗauki dattawa waɗanda suka kai shekara 60 ko 55 ko kuma wani a makamancin haka, don Allah in tambaye ku, ke wanne digiri kika gama kafin babanki ya aurar da ke? Tambayi babanki wanne digiri ya gama kafin ya aurar da ke. Jama'a kuna fahimta ta ko ba kwa fahimta ta? Babu digiri, babu diploma, ba komai, babu abin da ya iya na boko ko wani qualification da yake da shi na boko. Haka kai wallahi akwai wanda auren sadaka aka yi mishi, ba za a rasa ba kuma a cikin nan. Ga wata san tana daga hannu, ke ma auren sadakan ne ko? To, yawa, kuma yayi albarka. Akwai wanda wallahi ɗaura masa kauran auren kawai aka yi, sai kiransa aka yi aka ce ka zo ka ga matarka an ɗaura ma aure. Saboda auren mu irin na da aure ne na Allah da Annabi. Ni na ga matar da take faɗa min tace wallahi malam an ɗaura min aure ban san mijin ba. A da ana ɗiban ruwa ne a rijiya haka, to sai ya zama gidansu babu rijiya, to takan je gidan makwabta haka ta ɗebo ruwa. Da ta je sai ta tarar da layi, sai ta tsaya tana jira. Wannan magana da nake gaya muku, matar tana raye, ta kai shekara 80 yanzu a duniya. Ta ce ina can ina jiran layi malam, har zuwa lokacin da layi na ya iso, na sa guga na jawo ruwa. Ta ce da na jawo ruwa na cika bokiti na, na ɗauko zan fito in taho gida, ina leƙowa ƙofar gidanmu, ɗan mintunan da na yi ɗin nan sai na ga jama'a sun taru a ƙofar gidanmu. Ta ce he na shiga gida sai nake tambayar mamarmu me ya faru, rasuwa aka yi ko kuma wani menene ya faru na ga jama'a. Ta ce ke yan nan baki sani ba ne? Ta ce wallahi ban sani ba. Baba ba mun yi da shi jiya da daddare ya ce zai gaya miki ba? Ta ce ni ba wanda ya gaya mu. Ta ce aurenki za a ɗaura ai. Wallahi wannan matar da nake gaya muku tana raye. Ta ce Allah ya sanya alheri da albarka. Mama ta ce Allah ya miki albarka. Ba ta yi musu ba, ba ta ce komai ba. Haka aka ɗaura mata aure da mijin, aka ci kwikwiye ta, aka kai ta gidan shi, wallahi ba ta taɓa ganin shi ba. Kuma ta je ta zauna. Bari in faɗa miki wani abin da zai baki mamaki. Yanzu matar tana da ‘ya'ya 16 da shi wannan mijin. Waɗannan ‘ya'yan guda 16, daga cikinsu ƙwaya bakwai babu wanda ba zai faɗa a jihar Gombe a ji ba, babu shi. Duk abin da ya faɗa wallahi sai an yi considering da maganar shi. Allah ya musu albarka, kamar yadda ta yi haƙuri da zama gidan miji, da neman albarkar gidan miji, da yarda da hukuncin iyayenta, Allah ya barbaɗa garin albarka a cikin aurenta. Ta samu zurriya da ‘ya'ya masu albarka. Yanzu idan za ta tafi umra sai ta ga dama. Haka za a zo a ce hajiya kin shirya? Ta ce kai bana ba zan je ba, ku banni in huta. A ba dariya za ki kabbara ba, in ba ke irin halinta ba wallahi ba za ki samu irin wannan 'ya'yan ba. Shine gaskiyar magana. Dan haka sai ta ga dama ta je umra ta dawo, sai ta ga dama ta je aikin hajji, sai dai ta buga wa ɗan waya ta ce ba wani 500,000.
Ta buga wani waya ta ce zan turo wani a bahi jarin 300,000. Wallahi tallahi abin da matar take yi kenan. Ni da ita muka zauna take gaya min yadda aka ɗaura mata aure. Ku ce min yayi albarka ko bai albarka ba. Za ku yi irin wannan? Ku faɗa min gaskiya. To wannan yana daga cikin daraja da kimar aure da albarkarsa, wanda ya kamata mata su gane su fahimta. Amma yau an wayi gari da yawa daga cikin mata suna ganin cewa wai sai yarsu ta yi kaza ne take iya zama wani abu, sai yarsu ta gama kaza ne take zama kaza. Suna mata mummunan fata, in mijin ya batta da 'ya'ya, in mijin ya kaza. Waye ce miki auren zai mutu? Kin san gaibu ne? Waye ce miki mijin zai mutu? Kin san gaibu ne? Shin baki san cewa ita tana iya zama gawa kafin shi ya zama ba? To duk waɗannan tunanuka da muke kawowa ba daidai ba ne. Kuma a yau an wayi gari da yawa daga cikin mata sun yarda ‘ya'yansu tarbiyyarsu ta lalace in dai za su kawo musu kwalin digiri. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, wa ila Allahi almushtaka wa ilaihi tukulan. Ga Allah muke kai kuka kuma ga shi muka dogara. Ki yarda ƴarki tarbiyyarta ta lalace, wata ta zo tana kuka tana cewa mamata aure take so, mama tana ba za a yi miki ba shegiya sai kin gama wannan digiri din. Tun ‘yan mata suna iya haƙuri su danne har ya kai suna zuwa su gaya wa iyayen, amma abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Ku ji tsoron Allah, wannan ibada ba ƙarama ba ce. Yau ɗin nan inda a ce ke ɗin nan ba ta hanyar aure kika zo ba, wallahi baki isa ki fito cikin taron nan ba, saboda za a dinga miki shiga ana cewa kin ganta nan, ba dai da mijinta da aurenta da wane ne, amma fa ita ɗin ba ta hanyar aure ta zo ba, a kwari aka tsince ta ko a cikin bola. Za ki ji daɗi a ce baki da uba na sunna ko za ki da uwa ta sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Za ki ji daɗi? To me yasa kike ƙoƙarin kai yarki zuwa ga wannan hallaka da wannan mummunan tarihi? Wannan duk yana daga cikin rashin fahimtar wannan ibada mai muhimmanci. Don haka Allah da ya ɗauke ya tsoma shi a cikin ayoyi, wallahi ya yi wa aure adalci, cikakken adalci, domin aure ba ƙaramar ibada ba ce, ba ƙaramin alheri ba ne. Saboda haka ki ji tsoron Allah a matsayinki na ƴa mace, ki tabbatar da cewa kin ba da damar da duk ya kamata a bayar domin ganin cewa wannan ibada ta tabbata akan ƴaƴanki ko akan ƙannenki ko akan yayunki ko wani a makamancin haka. Malamai suka ce fa bizawaji, ta hanyar aure ne to haƙiƙina li nafsiki wa jasadiki rahata wa sakan an nafsi. Ta hanyar aure ne kike tabbatarwa da jikinki da kanki samun hutu da nutsuwa da kwanciyar hankali na zuciya, wal mutu'ata laki, da kuma jin daɗin rayuwa. Wallahi duk matar da bata aure ba tana cikin masifa. Ina gaya muku wannan, I am telling you, wallahi tallahi ko ta ce miki tana cikin jin daɗi, ƙarya take yi. Ki ce mita zuƙi ta malle, wai kama kare ka haɗa shi da kura ka ji gudu ya na baba kurege, in ji yara. Ƙarya take yi, ta zuƙa miki ƙarya. Wali zaujiki, kuma ki tabbatar da nutsuwa da kwanciyar hankali ga mijinki. Wahiya, ita waɗannan nutsuwa ɗin, la tahduthu abadan lil insani biduni zawajin. Wallahi dan adam baya taɓa samun nutsuwarsa sai yayi aure, baya samun kwanciyar hankali sai yayi aure. Hatta yadda shi namiji yake in bahi da mata mahaukaci ne. Akwai wata cuta da ake ce mata khumul, wato mutum ya nutsu kaga ya koma gefe ya dan nutsu baya son hayaniya, sai a dinga cewa wani yana da hankali, ƙarya ne, mahaukaci ne. Domin daga cikin nau'in hauka akwai wanda za ka ga baya son hayaniya, haka ne ko ba haka ba? Daga kun dame da surutu sai ya fita da gudu ya koma lungunsa. Kuna yaba shi kuna cewa menene, mai hankali ne, ashe mahaukaci ne. Saboda haka malamai suka ce lalle sai an samu wannan sannan ake samun nutsuwa. Wa kullama tahaqqaqat hadhihi al-umur, to duk lokacin da aka samu waɗannan al'amura sun tabbata, to sai al'amarin aure ko kuma al'amarin nutsuwa ya zamanto ya tabbata. Abu na biyu daga cikin nawaya az-zawjiyya as-salihah, manufofi na aure waɗanda suke na kirki. Dan kamar yadda na faɗa muku kowa yana da manufarsa, to amma yanzu muna maganar manufofi na kirki ne. Yace fa bizawaji ukhtahu takunu laki al-fursatu al-uzma fi injabi zurriya. Ta hanyar aure ne yake yar uwa kike iya samun damar haihuwar zurriya wacce take mai albarka. Wa hiya min al-ghayat allati shuri'a az-zawaj min ajliha. Kuma samun ƴaƴa masu albarka suna daga cikin manya-manyan manufofin yin aure.
Ina fata an fahimta. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa mana cikin hadisi ingantacce, yake cewa tazawwaju alwaduda alwaduda fa inni mukathirun bikumul umama yawmal qiyama. Ku auri mata masu ƙaunar ku, masu son ku, kuma masu haihuwa. Manzo Allah ya ce domin a gobe kiyama zan yi alfahari da kun fi duk al'ummar annabawa yawa, al'umma masu bautar Allah. A gurin nan zan yi jan hankali guda biyu zuwa uku. Jan hankali na farko dangane da wannan hadisi, wannan sai ya nuna cewa ashe ba a yin auren dole, dan annabi ya ce tazawwajul waduda, auren dole haramun ne. Yarinya ta ce ba ta so, ku rabu da ita, kuma ta fatan alkhairi, Allah ya sa ta fito da wani salihi. Amma ku ƙaƙaba mata miji da ƙarfin tsiya da ƙarfin tuwo, wani yana daga cikin abin da yake jawowa kuke jin wasu abubuwa suna faruwa. Matar ta daki mijin, ko ta yanka shi, ko ta zuba masa guba ya sha. Akwai matar da na gani an mata auren dole, ba ta so. Ni ɗin nan har kes ɗin ya zo gabana, na samu uban ne masa nasiha, na nuna masa akwai hatsari cikin yin auren nan. Malam, ai mutumin kirki. Na ce gaskiya ne, mutumin kirki ne, Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ya ƙara masa halin kirki. Amma tun da take ba ta so, ku nema mata wani na kirkin, ai na kirkin ba su ƙare ba. Bahaushe yake cewa na Allah ba sa ƙarewa. A barta ta sake samo wani, a yi bincike, in an gane na kirki ne a bata, amma wannan a haƙura. Suka ƙi yadda. Da aka yi auren, sanda suka yi shekara 3 suna zaune. Har baban idan mun haɗe yana cewa to malam ka ce ba za ta zauna ba, gahi ta zauna. Na ce to Allah ya sa auren ya ci gaba da zama. Wallahi wata rana da rikici ya haɗa su da mijin, ta shiga kicin irin gas kuka ta tafasa ruwa akan tukunya tafashashe yana zamalmala. Rikici ya haɗa su da hi, wallahi yana shigowa ya sallama bata amsa ba, ya sallama kina ina ne, ya buɗe ban ɗaki shiru, ya buɗe kicin shiru, ya buɗe ina, kawai yana buɗe inda ta tafasa ruwan tana ɗauko tukunyar sai ta antaya masa. Wallahi gaba ɗaya tun daga fuskarsa har cinyoyinsa sanda ya kwaye, ya fi sati 2 a asibiti. Da aka zo aka zauna da ita ana ce mata ke kuwa meye dalilin yi wa wannan miji naki wannan ta'addanci? Ta ce dama tun farkon auren na ce ba na son shi, aka ce dole sai na aure shi. Jama'a, auren dole daidai ne ko ba daidai ba ne? Yanzu wannan inda a ce ta haƙura za ta yi wa mijinta wannan? Yanzu kin ji waccan fitina da aka shekara 3 da ta wuce, ita ce yanzu ta taso da ita. To haka mace take, in ba ta son ka ba ta son ka, in kuma ta ce tana son ka, idan sama za ta haɗu da ƙasa kamar yadda suke faɗa, wala ba ta ce ba ta son ka ba, sai dai idan wani dalili ya faru. Nan ma kuma za ta faɗa ne don ta huce haushin abin da kai mata, amma ba wai don ba ta so tsakaninta da Allah ba. Shi yasa Hausawa suke cewa wai idan mutum ya ce yana son ka da rana, in ya ce da yamma baya son ka, ƙarya yake. Idan ya ce baya son ka da yamma, in ya ce da rana yana son ka kuma ƙarya yake. Wannan kuma magana ce ta gaskiya. Shi so wani abu ne wanda Allah ke dasa shi a cikin zuciya, ba ɗan adam ba ne. Don haka idan aka furta shi to da gaske ne. In kuwa ba a furta shi ba, to in an furta shi a bisa dole to ƙarya ne, ba zai yiwu ba. Saboda haka lallai daga cikin wannan hadisi za mu fahimci wannan. Sannan wannan hadisi yana nuna mana ana aure ne da manufar yin samun zurriya. Ina wanda suke family planning, wanda wai su suna yin haka ne da dalilin cewa yanzu idan ta ci gaba da haihuwa duk shekara ɗa malam, yanzu shikenan mace sai ta ragargaje, sai ta samu matsala kaza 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 kaza, ai ya kamata ka dinga ba da tazarar shekara 2, shekara 3 sannan ka sake haihuwa. Ya ke yar uwata musulma, ki sani cewa duk rashin haihuwarki, duk gyaran jikinki, wallahi idan tsufa ya zo miki sai ya bayyana. Haka ne ko ba haka ba? Idan ragargajewa ta zo miki sai ta bayyana. Shin tsakaninki da Allah, tsufa da ragargajewa a bisa samun zurriyar musulunci mai albarka shi yafi dacewa, ko kuma tsufa babu zurriya, babu ƴaƴa, ba albarkar rayuwa, ki tsufa tsohuwar banza shi yafi dacewa da ke? Ki zaɓa, wai da mummunan aski da tura kai a wuta, wanne kika zaɓa? Ki tsufa cikin ƴaƴanki, ki tsufa cikin wanda za su yi miki hidima bayan kin tsufa, shi yafi alkhairi sama da ki tsufa ba ki da ɗa mai ƙwari ƙwaya ɗaya wanda zai abin nan. Akwai wani lecturer a university na Maiduguri, wani abokin mu yana gaya mun, yana cewa wallahi kullum ya shiga aji nasiha kafin ya fara, professor ne, professor ne, kafin ya fara musu lecture abin da yake ce musu shine ku yi maza ku yi aure. Nace tsarki ya tabbata ga Allah. Abin da yake ce, kun ganni nan, na yi aure ina ɗan shekara 45, Sanda na ƙura boko cat, sannan hankali na ya dawo cewa ya kamata ne aure. Ya ce yanzu haka ɗana na fari yana nursery 2. Wallahi za mu sa kasan na biyu insha Allah, a yi haƙuri, kasan na farko ya ƙare. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah salawatullahi wa salamuhu alaihi wa ba'd. A masu kallon mu da sauraron mu, kuna kallon mu da sauraron mu ne daga nan markazi na me suna markazin Agga Islamic Center da nan garin Adamawa, jihar Yola. Kuma yanzu muna 11 ne da minti 47 a ainihin wato yammaci, ko kuma mu ce safiyar ranar 14 ga watan Sha'aban, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 20 ga watan 4 a Gregorian kalanda 2019. Kuma mun kai wannan lakca take da cewa aure da tarbiyya yaƙin mata. Muna fata Allah ya sa albarka. Wannan shine kasan na biyu na wannan lakca, Allah ya taimake mu. Don haka wannan mata, ko kuma mu ce wannan ainihin wato lecturer ko wannan professor, yana gaya wa ɗaliban shi, yana cewa kar ku kuskura ku ce sai kun gama makaranta za ku yi aure. Ku je maza ku yi aure, wannan karatun naku wallahi ba zai hana ku aure ba. Amma ni ku ji wannan darasin ne ya faru a kaina, shi yasa nake muku nasiha. Sannan sai juya kuma sai kan hau kan allo, sai a jure turanci kuma a tafi boko. An ɓata rayuwa, babu zurriya, an tsaya kawai karanta wasu abubuwa na turawa da wasu abubuwa ga su nan ga kamar su. Wannan yana daga cikin fitinar da yau da yawa daga cikin mata suke ciki. Muna fata Allah ya sauwaƙe mana. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi aure ku hayayyafa, domin zan yi amfani da yawanku masu tarbiyya, masu bautawa Allah a gobe kiyama. Wa aidan litatrukil alwalad as-salih alladhi yad'u laki. Kuma ana so a samu wannan haihuwa da wannan zurriya saboda mace ta bar ɗa wanda zai dinga mata addu'a bayan rayuwarta. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa, idza mata ibnu adama in qata'a amaluhu illa min thalathin. Idan ɗan adam ya kwanta ya mutu, to duk ayyukansa gaba ɗaya sun yanke sai abubuwa guda uku. Na farko dai, ilmun yuntafa'u bihi, ilimin da zai dinga amfani ko ya bari wanda ake amfanuwa da shi, kamar irin su Sheikh Jafar, irin su Sheikh Albani Zaria, Allah ya gafarta musu, yadda suka bar ilmomi. Yau gashi ana sa wasu karatuttukan sun yi su tun shekara 20 da suka wuce, 30, 10 da suka wuce, amma wallahi zaki ɗauka a yau ɗin nan suka yi karatu, ana amfanuwa da karatuttukan su. Irin waɗannan su ne wanda suka bar ilimi da yake amfanar al'umma kuma suke samun benefit ɗinsu suna kabarinsu. To haka ko kuma ki bar sadaka jariya, kamar yadda wannan bawan Allah injiniya ya gina mana wannan katafariyar santa, wanda zai dinga samun lada da shi da mahaifiyar shi a cikin kabarinsu. Allah ya tabbatar musu da wannan niyya tasu, ya kuma sa albarka a ciki. Na uku, manzon Allah ya ce ko kuma yaron kirki bawan Allah wanda zai dinga miki addu'a. To idan baki samu kika haihu ba, kika yi tarbiyar ƴaƴan kafin ki mutu, kika tsaya ɓata lokaci sai bayan shekara 30 ba biyu, 28, 27 sannan kika yi aure, kafin ɗan ya girma kimar tarbiyya kin mutu, ina zaki samu wannan? Saboda haka duk turawa sun zo sun lalata muku tunani, sun ɗora ku akan wata irin rayuwa mummuna na cewa wai kar ku yi aure, aure yana ɓata lokaci, yana ragargaza ya mace, yana kaza, yana kaza, yana kaza. Babbar matsalar dai shine wa kullu bunu unsa wa in talat salamatuhu yawman ala alatin atba'a mahmulu. Haka ne ko ba haka ba? Duk ɗan adam wallahi duk yanda ya tsawon rayuwa, wata ran sai ka gan shi akan makara za a kai shi kabari. Ni abin da nake so, ki ce ba za ki aure ba, amma ki ce mai dalili shine malam ba zan mutu ba, dan haka zan more ne a rayuwar nan kawai, ba maganan aure kuma ba mutuwa. In kin isa ba zai yiwu ba. To ko ashe idan ma ba tsufa akwai menene? Mutuwa. Kuma ita mutuwan nan tana ɗaukar samari, tana ɗaukar menene? Ɗan mata, tana ɗaukar tsofi maza, tana ɗaukar tsofi nawa mata. Haka ne ko ba haka ba? Saboda haka babu wanda bata ɗauka ba. Ta ɗauki sarki, ta ɗauki bafaje, ta ɗauki yaro, ta ɗauki mai gida, ta taho ta ɗauki sarki mai hawa da dubun dawaki, ga dubun matsara a ɗaki, inda ma ta fi ƙara auke ba ta bar fanko maras kwabo ba. Yau ina sarkin musulmi Bello ko Abdulkarimi, Musa ko Abdulsalami sun wuce wannan muƙami, ba ta bar ɗaya wanda ta rage ba. Haka ne ko ba haka ba? Saboda haka haka mutuwa take. Daga cikin manufofin aure na uku, ghaddul basri wa ihsanul farj.
Rintsa idanu daga sha'awa-sha'awan banza da kuma kiyaye al'aura daga afkawa abin da Allah ya haramta. Wannan yana daga cikin manufar. Shine maganar da nake faɗa ɗazu, wasu sun yadda ‘'ya'yansu su lalace, ko da kuwa a ce za su kai matakin kawo musu ‘'ya'yan shegu a gidan, in dai za ta zo da kwalin digiri ko za ta zo da kaza ko za ta zama kaza ko za ta zama kaza, bai dame su ba. Wa hiya min al-umuri allati amara Allahu azza wa jalla fi kitabihi, fa qala subhanahu: qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Yana daga cikin abin da Allah madaukakin sarki ya bamu a matsayin wasiya, ya mana wa'azi da ya ce ka ce wa mu'mine su dinga rintsa idanunsu kuma su kiyaye al'aurarsu. Da Allah ta yi tabbatar da aljanna sanda ya kawo masu kiyaye al'aurarsu, wal hafizina furujahum wal hafizati, da masu kiyaye al'aurarsu maza da masu kiyaye al'aurarsu mata. Amma yau an wayi gari mata sun zama wato menene zaka ce ne kam kamar awaki akan titi. Mutum ya je ƙofar gidan su yarinya yana duk wasa da ka sani ake tsakanin mata da miji zai yi da ita. Mutum ya je jami'a ya ɗauki wata yarinya ya kai ta inda yake buƙata, duk abin da ake da ya mace zai je yi da ita. Yau abin da muke ciki kenan. Yau ba ma maganar zinar 'yan mata a makaranti da anguwanni ba, matan aure da aurenta tana zina, tana fasikanci, tana shegantaka, tana fasikanci, tana shegantaka. Kwanan nan auren wata yarinya ya mutu a gabana, mijinta yana da mata guda biyu, ɗaya a Gombe, ɗaya a Bauchi. Ashe idan ya tafi gurin ta Bauchi sai ta gayyato tsohon saurayinta, sai ya zo har gidan. Idan ya tashi zuwa, yadda kika san ango zai shigo gidan haka take masa hidima, ta dafa abinci. Wallahi tallahi ra'ayal ain, yadda naga wannan abu Allah ya sa naga Annabi Muhammadu. Ta dafa masa abinci, ta masa girki, ta masa komai, ta share masa gado, ta masa, ta fesa turare, ta tada hayakin turare a ko'ina a cikin gidan. Ya zo ya sauka a gidan tun daga safe har yamma. Wani lokaci ma saboda tsabar wulakanci sai ya zo da motar shi, ya a buɗe masa gate ya shiga ya yi fakin, ya gama duk ma sha'an da zai yi sannan ya fita. Wannan a idonmu aka yi, mijin bai sani ba. Kuma a daidai wannan lokacin ‘ya'yanta uku da mijin. Wa ya sanar da ke cewa ‘ya'yan namijin ne tsakani da Allah? Wa ma adraki zalik? Wa ya sanar da ke da gaske ‘ya'yan namijin ne ba ‘ya'yan wancan ba ne? Wata rana mijin ya dawo, ya yi ta kiran wayarta, wayarta a kashe, akan zai ce mata gashi kan hanya, saboda yana daga cikin sunnar tafiya idan ka dawo kafin ka iso ka sanar da iyalanka. Yasa annabi yakan sauke zango wani lokaci a masallaci, sai ya aika ya ce a ce musu ya dawo, ya ba su mintuna kaza su kintsa, saboda wataƙila ta yi girki ba ta yi wanka ba, ta yi ga kicin tana warin hayaki, don haka an ka ba ta minti 30 ko awa 1 za ta gyaggyara komai. Wannan haƙƙi ne na mata a basu. Musulunci ya yarda da wannan. To don haka ya ta kiranta ya sanar da ita, amma ina bai same ta ba. Wannan shine ashe dalilin da zai sa ya san me yake faruwa. Shikenan kawai ya an tayo gida. Duk yanda za a yi a tsira daga wannan sharri, Allah ya toshe ƙofar, saboda wani irin kurman gida ne nake ga masallacin nan babu gurin tsallakawa, balantana a tsallakar da hita katanga ya fi. Don haka dole sanda aka buɗe gidan kuma ya ga wannan mutumin a ciki. Mata yau suna cin amanar mazaje, mazaje suna cin amanar mata. Ana iskanci da masha'a. Zaki yaba wa aya zaƙinta. Taɓa jikin mace fa ko taɓa jikin namiji, manzon Allah ya ce da ka ɗora hannunka akan matar da ba taka ba, ko ki ɗora hannunki akan mijin da ba naki ba, gara a samu ƙusa inci 9 a buga miki a tsakiyar kanki har sai ta nutse a cikin kwakwalwarki. Ƙusa, dan Allah, ƙusa ko inci 1 ne aka buga miki a kayi aikin azabtu, balantana ƙusa inci 9. Ku ji tsoron Allah, ku kiyaye mutuncinku, ku kiyaye mutuncin iyalanku da danginku da ‘'ya'yanku. Haramun ne ki bawa wani namiji dama a kanki. Kallo wannan wanda bai kamata ba, musulunci bai yadda ba. Kuna ji mai Akhdari cewa yayi at-talazzuzu bi kalamil mar'a haram. Mutum ya ji daɗin magana da mace ma haramun ne.
Ina kuma ga mu'amala da ita, ina kuma ga kwanciya da ita? Ba matarka ba, ba mijinki ba. Amma yau mata kuna da wata irin ɗabi'a, har habaici kuke da shi, wai da kishiyar gida gara ta waje. Ma'ana mijinki zai ji shegantakar da zai, in dai ba zai auro ya kawo miki ba, saboda shaidan ya miki wata gangano a cikin kwakwalwarki. Kin yadda ya je duk abin da zai na haram, amma abin da sunnar Annabi ta tabbatar, musulunci ya yadda, baki yadda ba. Ke kin tabbatar wallahi ke ma shaidaniya ce. Domin duk wanda ya fifita shari'ar Allah akan shari'ar shaidan, abin nan shari'ar shaidan akan shari'ar Allah, ya san menene matsayin shi. Saboda haka rintsa idanu yana daga cikin abin da musulunci ya ce a yi aure saboda shi. Ya zamto kin samu nutsuwa da mijinki, mijinki ya samu nutsuwa da ke. Wannan sai ya hana ki kai hankalinki zuwa ga wani namiji, haka shi ma ya hana shi zuwa kai hankalinsa zuwa ga wata ƴa mace. Ya tabbata a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: ya ma'ashara shabab, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasari wa ahsanu lilfarj. Annabi ya ce, ya ku taron matasa, mazan ku da mata, duk wanda ya samu dama to ya aure, domin wannan shi yake kiyaye al'aura kuma shi yake rintsa idanu. Fa bihadha tajidina lizawaji dawran aziman fi tahqiqil ghaya allati khalaqa Allahu al-khalqa li ajliha wa hiya ibadatuhu. Da wannan ne zaki samu ainihin wato wata rawa da wannan aure zai taka miki wajen tabbatar da matuƙar buƙata wacce zan haka Allah ya halicci mutane, ita ce bauta masa. Wa takunu bimtithali awamirihi wa jtinabi nawahihi. Kuma wannan zai faru ne ta hanyar bin umarnin Allah da kuma nisantar abubuwan da Allah ya hana. Fa yatahaqqaqu bizawaji sa'ada fi darai, sai zamanto ta hanyar aure kin samu rayuwa mai kyau a duniya da lahira. Abu na huɗu daga cikin dalilan da ke sa a yi aure, dukhulul janna bi ta'ati zawj, wato samun aljanna ta hanyar da'a wa miji. Wato mace babu fage da take iya samun aljanna kai tsaye wallahi sama da a ce ta bi menene, ta bi mijinta. Wannan wata ƙofa ce mai girma ta samun aljanna. Wata mata ta je gurin manzon Allah neman fatawa. Manzon Allah bayan da ya bata fatawa sai yake tambaye ta, ya ce kina da miji ne? Tace ƙwarai da gaske. Sai ya ce kaifa anti lahu, menene matsayinki a gurin shi? Inda za a tambaye shi a ce me za ka ce akan matarka, me kike ganin mijinki zai faɗa akan ki? Ta ce wallahi ya rasulullahi, duk abin da bai fi ƙarfi na ba ina yi masa, kuma duk abin da ya dace da shi na rayuwarmu nakan yi ƙoƙari na. Sai manzo Allah ya ce fanzuri kaifa anti lahu fa inna ma huwa jannatuki wa naruki. To ki dai ki tsaya ki nazari, ki kalli menene alakar ki da mijinki, ta banza ko ta kirki, domin shine wutar ki, shine aljannar ki. Don haka ya mace tana iya samun aljanna cikin sauƙi, wanda matar da bata da miji ba za ta samu wannan damar ba. Saboda musulunci ya nuna cewa idan kika riga kika yi aure, hatta mahaifinki ba shi da cikakken iko akan ki sama da mijinki. Ba shi da cikakken iko akan ki. Idan babanki ya turo ki je yana kiran ki, sai kin tambayi mijinki ko haka kawai zaki sa kafa ki tafi? Sai kin tambaya. Inda a ce babanki sama da hi yake, ai da yake kama hanya ki tafi ki ce baba ne ya kira. Haka ne ko ba haka ba? Amma nuna tabbas cewa yana da wata daraja sama da tasa a wannan fagen, wannan ya nuna cewa sai kin nemi izini, kin nemi dama. In kuma ya ce kar ki je, ko babanki ne, wallahi baki isa ba, dole ki hakura. Sai dai ki bi cikin lumana, ki nemi don Allah ya taimaka ya barki. Wannan shine. Saboda haka mace kimar mijinta a gurinta ba ƙaramin alheri ba ne. Dan haka akwai shiga aljanna ta hanyar da'a wa miji. Faminan nawaya alhamma ukhtahu inda zawaji an yakuna hammuki huwa dukhulul janna. Yana daga cikin abin da ake buƙata ya zama babbar himmarki da ƙoƙarinki wajen wannan aure shine ki samu shiga aljannar Allah subhanahu wata'ala. Ya zamto aljanna ita ce damuwarki, ita ce ainihin wato bukatarki. Bi tahqiqi amrillahi laki bi ta'ati zawjiki, fa kama alimna ukhtahu anna zawjiki huwa jannatuki wa naruki. Saboda mun riga mun sani cewa lalle mijinki shine ainihin wato aljannarki, shine wutarki. Fasabiliki lidukhulil janna huwa ta'atuki li zawjiki. Dan haka hanyar ki ƙwaya ɗaya ta shiga aljanna kai tsaye ita ce da'a ga mijinki. Wa is'aduki lahu wa ittikhaduki kulli sabil li irdatihi, da kuma da'ar ki gare shi da kuma bin kowace hanya dan neman yardarsa. Wa tanfiz amrillahi wa amri rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam bi ta'ati zawjiki, da kuma gudanar ko tabbatar da hanyar Allah da bin Allah da kuma tabbatar da da'a ga manzon Allah ta hanyar ainihin wato wannan mijin naki. To yana da kyau kuma bayan wannan ma'arifatu Izamu haƙƙin zauji ala zaujatihi, yana da kyau mace ta san girman haƙƙin abin nan mijinta a kanta, wa jaza'i qiyamiha bi hadha al-haqqi wa dawrihi fi tahqiqi as-sa'ada az-zawjiyya, da kuma ainihin wato irin ladan da mace take samu, domin da yawa daga cikin mata suna ganin biyayyar da suke yi wa mazajensu kamar a banza take. Da yawa daga cikin mata suna ganin cewa babu wani benefit da za su samu idan suka bi aurensu, in suka bi mazajensu. Wannan ba ƙaramin logic da matsala ne a cikin rayuwar aure ba, domin lokacin da kike yin abu kina tunanin ba wani sakamako da zai zo, zai yi wahala ki bawa abin muhimmanci. Zai wahala ki bawa abin muhimmanci. Saboda me? Saboda ke a tunaninki shine kamar aikin banza kike yi. Wannan yasa dole musulunci ya nuna wa mace menene muhimmancin ɗa'arta ga mijinta, menene muhimmancin ɗa'arta ga iyayenta, menene muhimmancin ɗa'arta ga dukkanin dokoki na Allah. Akwai benefit mai girma, akwai albarka mai yawa a tattare da wannan matsayi. Daga ciki ya tabbata hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana faɗa kan cewa law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha. Saboda muhimmancin miji, manzo Allah ke cewa da a ce zan umarci wata mata ta yi wa wani mutum sujuda, to da mijinta ne. Wa hadha mimma yadullu ala azimi haqqihi ala zawjatihi. Ku duba sujuda, sujuda fa abu ne mai girma, dan ba a yi wa kowa sai waye? Sai Allah. To amma me yasa manzon Allah ya ce da a ce an ba da dama wata ta yi, za a iya bawa mace? Saboda manzon Allah yana so ya nuna mana muhimmancin ainihin wato mijinki a kanki da girmansa. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin wani hadisi ya ce thalathatun la yujawizu salatuhum adhanahum. Mutum uku sallar su bata wuce kunnuwansu. Daga kin yi sallah to iyakacin ta label ɗin kayanki ba za ta yi sama ba. Menene dalili? Daga ciki akwai wamra'atun batat wa zawjuha alaiha sakhitun ko gadubanun. Daga cikin waɗanda sallar su in sun yi bata wuce kololuwar kansu, daga ciki akwai matar da ta yadda ta kwana cikin fushin mijinta. Akwai matar da in ta yi laifi ba ta ba wa mijinta haƙuri, ta nemi sulhu tsakaninta da hi ba ta yi. Wannan ba ƙaramar illa ba ce. Don haka Annabi ya ce sallarki tana nan a tsakanin wuyanki da kunnenki da kayinki, ba za ta hau sama gurin Allah ba. Daga ciki hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yanzuru Allahu ila imra'atin la tashkuru li zawjiha wa hiya la tastaghni anhu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ba zai kalli matar da ba ta ainihin wato gode wa mijinta ba, kuma ba ta wadatuwa daga abin da mijinta ya mata. Ku duba ku ga, saboda muhimmancin godiya, Allah fa ya ce sai mun gode masa sannan ya ƙara mana. La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadidun. Allah ya ce idan kun gode min zan ƙara muku, in kuka kafirce min kuma azabata tana da raɗaɗi. Ku duba, Allah da kansa zai ƙara mana ne idan muka yi menene? Godiya. Dan Allah, kina son ƙari a gurin mijinki, kina son alheri a gurin mijinki, amma baki iya gabatar da godiya ba? Wata matar mijinta zai, yanzu akwai wacce na san kayan sallanta wallahi sun zama ready. Haka ne ko ba haka ba? Wallahi akwai matar da yanzu kayan sallanta sun zama ready. Ba ma a shiga Ramadan ɗin ba, mijin ya sayi atamfar, ya kai ɗinki, ya biya, an yi aiki. Kai wallahi ba da ita ba, har ƴaƴanta ma duk an musu, an gama, an sa akwati an kulle, ana jiran a ce an ga wata. A tashi da ado da kwalliya na sallah. Akwai wacce yanzu mijinta ya gama cefanen Ramadana, wataƙila ma kuma bai yi wa mahaifiyarsa ba, amma ita ya yi mata, ya gama mata komai. Amma ina gaya miki wallahi, saboda ita gaula ce, saboda shashasha ce, saboda takoti ma ki ballo jakuna ne, garmaho diga awan igiya, bata iya zaunar da hita ce wani Allah ya maka albarka, wallahi muna godiya da irin wannan hidimar da kake mana. Wallahi mu kan a cikin mata a garin nan muna daga cikin wanda za mu bugi ƙirji mu alfahari da namiji. Wallahi mu kan wallahi ka gama mana komai. Bata iya wannan ba, saboda sakara ce, garmaho ce. Menene dalilin da zai sa miji yayi alheri ba za a yi masa godiya ba? Malamai suka ce ikhlasi rahinsa illa ne, babbar matsala ce. Amma suka ce wallahi a ɓangaren rayuwar mata da miji, dan babu ikhlasi ba matsala ba ne. Ma'ana ki yi abu dan miji ya yaba, ba wai dan Allah kai tsaye ba, dan ya yaba miki. Malamai suka ce wannan ba za a baki Ainihin wato zunubi na mara ikhlasi ba misali. Haka namiji wa matarsa wani abu dan ta yaba, ta ce ya ta gode, wannan ba laifi ba ne, kuma ba za a kama shi da laifin cewa ba shi da ikhlasi ba. Amma a sauran abubuwa ana iya kama mutum. Menene yasa Allah ya buɗe wannan ƙofar? Musulunci ya buɗe wannan ƙofar saboda a samu rayuwar aure ta inganta. Amma wata ba ruwanta da gode wa mijinta akan abin da ya mata na alkhairi. Sau da yawa ma tana raina abin da mijin ya mata, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana yayi wa mata wa'azi. Bayan ya gama musu wa'azi sai yake cewa tasaddaqna, ina so ku dinga yawan sadaka ya ku mata. Yace fa inna kunna aktharu hatabi jahannam, domin ku ne mafi kirakiran wutar jahannama. Faqamat imra'atun min wasatin nisa'i, sai wata mata ta miƙe daga tsakiyar mata, safa al-khaddaini, marawaici ya ce mai manyan kumar mato hakan nan. Faqala, sai ta ce, ya Rasulallahi, mene ya manzan Allah, me ya shigar da mu wutar jahannama muka fi yawa a ciki? Sai manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, tukthirna ashira wa tukthirna shakat, kuna butulcewa zamantakewar aure, kuna kuma ainihin wato yawan raki, yawan kuka, yawan kai ƙara, yawan faɗin maganganu akan mazajen ku marasa daɗi, tallatawa ƙawaye halin da kike ciki, alhalin Allah ya rufa miki asiri ba wanda ya sani, amma sai ki zaunar da wai ƙawalliyar roman gwada, ki ta juye mata labarin mijinki. Ko kuma duk inda kika je cikin dangi kice kukan dai alhamdulillah kun samu miji, mu kan dai muna lallabawa, mun rako mata duniya. Wai ita ba mace ba ne, ta rako mata duniya ne. Ma'ana wai mijinta bai wadatar da ita da abin da take da buƙata ba, da haka ita wai mata ta rako duniya, ita ba mace ba ne. Wannan wani irin tunani ne? Manzo Allah ya ce to saboda wannan kuka shiga wuta. Da haka sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce law ahsanta ila ihdahunna ad-dahra thumma ra'at minka shay'an qalat ma ra'aytu minka khairan qat. Da za ka kyautata wa wata daga cikin su tsawon lokaci, sannan ta ga wata kuskure daga gurinka komai kankantarsa, sai ta ce ni tunda nake ma a gidan nan wannan alheri aka taɓa mu, kawai ba haƙuri nake yi ba. In ban da kaddara, kaddara me zai hana ni aure da kai, me zai hada na aure da kai? Dangin matsiyata, zuriyar mutanen banza. Ta yi ta gaya masa baƙaƙen maganganu. Wallahi akwai matar da na sani, ina gaya muku wannan ne wallahi saboda ku dinga ɗaukar izina. Akwai matar da na sani lokacin da mijin ya auro ta, mu akan idan mu aka aure ta, ba ta da ko kwandala, gidansu talakawa ne tulus. Amma a daidai lokacin da wannan abin da zan faɗa muku ya faru, ta mallaki gidaje wanda ni na sani banda wanda bai sani ba sun kai ƙwaya 5, kuma a cikin gidajen babu na ƙasa da naira miliyan 5. Filaye kuwa bila adadi, ni ban san adadinsu ba, banda wasu harkoki na dukiya da kuɗi da take yi. Amma a gabana take zunduma wa mijin ashar, na je ina sulhu tsakaninsu. A gabana take zagin shi, yana kuka yana cewa malam ka gani ko, ka gani ko? Ina daka mata tsawa ina cewa ta yi shiru, ni nake magana, amma ta ƙi ta yi shiru. A cikin maganganun da take cewa tana ce masa ɗan matsiyata. Ɗan matsiyata, ɗan wanda ba su da daraja, ɗan kaza, ɗan kaza. Amma fa lokacin da ta zo gidan ba ta da ƙwandala a hannunta, in ban da gado da katifar da aka turo ta da babu komai. Amma yanzu tana da mallake da gidaje, ɗaya a GRA, ɗaya a ina ne, kusan ƙwaya 5, filaye ku bila adadin, ga kuɗi a ƙarƙashinta, tana jaura, tana kasuwanci, tana harkoki, har waje tana fita, ta je umara, ta saro kaya ta kawo, ta sayarwa mata ta samu riba. Amma yanzu wai mijin da ta samu wannan a ƙarƙashinsa shi take cewa ɗan matsiyata. Annabi ya yi gaskiya ko bai yi ba? Ya yi gaskiya. Law ahsanta ila ihdahunna ad-dahr thumma ra'at minka shay'an qalat ma ra'aytu minka khairan qat. Ku ji tsoron Allah, ku gyara alaƙar ku da gidajenku, ku yi tarbiyyar ƴaƴanku, ku gyara alaƙar ku da Allah, mazajenku ku kyautata musu, ku dinga musu addu'a da fatan alheri, ku dinga kau da kai daga wasu al'amura waɗanda ba kwa jin daɗin su. Kar ki zama ƴar sa ido da ƴar bin ƙwaƙwafi. Akwai matar da ta jawo shaura kiris a kori mijinta a gurin aiki. Yana aiki kusan shekara 20 ba a taɓa masa promotion ba. Sai Allah ya kawo wata mata a ofis ɗinsu, ita ce babba. Sai Allah ya haɗa jininsu, tana saka shi aika ya je can ya kai can, ya je can ya karɓo can abubuwa na aikin ofis. Yana ta ƙoƙarin lobbying nata akan ta taimaka ta sa hannu a yi masa promotion.
Wallahi ranar da takaddun promotion ɗin suka fito da duk wasu abubuwa an gama shaura a je a tabbatar. Yana gida sai matar ta buga masa waya, ita ogan nasu. Ya ɗauka yana magana yana hajiya ina wuni, lafiya lafiya, to ka zo ka maza ka taho da takarda kaza da kaza, ka taho da kaza. Kawai sai matar ta wafta wayar a hannunta, a hannun shi. Sai ta saka a kunne, shegiya la'ananniya mai bin mazajen mutane, inda gaske ne ki je ki bi mijinki mana, ki yi aure mana. Bata san wace ta take magana ba, ita ta ɗauka wai wata ne ta bugo masa waya za a yi mata kishiya. Don haka bata tsaya ta saurari wa ke magana ba, kawai sai ta fara a shari'a. Me ya faru daga ƙarshe? Da ta gama yana dan Allah ki ban wayan nan, baki san wa nake magana da ita ba, don Allah ki daina wannan maganganun. Sai da ta gama zagi da tsinuwa sai ta mika masa wayar. Yana sakawa a kunne sai ta ce, sai hajiya ta ce to ka yi haƙuri, gaskiyar magana matarka bata san mutuncin mu ba, sai ranar da ta san mutuncin mu sannan za a ma promotion. Kawai sai ta kashe wayar. Yanzu wa ya jawo wannan matsalar? Kuma me ya kai ta ɗaukar wayar shi? Bin kwakwafi da ta yi ɓera ɓari, haka ne ko ba haka ba? Kakalan malaguɗe wai gaida uwar saurayi a kasuwa, ko ba haka ba ne? Wannan shi ya kai ta ga wannan. Inda a ce ta yi haƙuri da ta ji watakila alheri ne zai same su da ita da mijin gaba ɗaya. Jama'a kuna fahimta na da kyau? Saboda haka wallahi ku ji tsoron Allah, ina gaya muku wannan ɗabi'ar ta kashe ku da yawa. Ku zamto masu kyautatawa iyalanku, ku zamto masu kyautatawa mazajenku, ku dinga haƙuri da wasu halaye waɗanda ba ku gamsu da su ba. Ina gaya miki babu ɗan adam ɗin da zai rayuwa 100% ba shi da matsala, wallahi babu shi. Wallahi tallahi, man zallazi ma sa'a qat wa man lahul husna faqat. Wane ne bai taɓa laifi ba? Wanne ne kuma wanda duk al'amuransa arziki ne, alheri ne? Babu shi a duniyan nan. Akwai wanda kusakuransa sun fi alherinsa yawa, akwai wanda kuma alherin sun fi kusakuransa yawa, akwai wanda an yi 50-50 da kusakuransa da daidai ɗinsa. To haka Allah ya yi mu. Amma babban abin da ya kamata mu yi shine mai haƙuri da junanmu. A tasbiru, Allah san da ya tambaye ce za mu yi haƙuri ne ko ba za mu yi ba. Don haka wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu kula da shi akan wannan. Don haka annabi ya ce Allah ba zai kalli matar da ba ta gode wa mijinta ba, kuma ba ta ainihin wato wadatuwa da abin da ya mata. In ya mata abu ba ta wadatuwa. Akwai mai yawan kai ƙara. Akwai matar da za ta kai gidansu kuka ta ce ita ba ta samun abu mai daɗi a gidanta. Don haka mamata don Allah ta yi mata farfesun kifi ta turo, ko ta ɗan soya mata kaza ta aiko, mijinta nan shi ƙanƙamo ya cika yawa, sai a yi sati 2 sati 3 ba a sa nama a miya ba. Wannan tonan asiri ne, kuma cin zarafin miji ne, kuma rashin adalci ne da rashin haƙuri, kuma daga ƙarshe za ki ga sakamakonki. Akwai wacce idan ta buƙaci a saya mata wata atamfa ko a saya mata wani abu, idan mijin ya ce bahi da shi yanzu ki yi haƙuri sai Allah ya sa mun yi salari, ko kuma sai na samu kuɗina na kwangila ya fito, ko kuma sai an biya ni haƙƙina na aikin da na yi, sai ta ɗauki kukan wannan sai ta kai wa iyayenta, ko ta kira wani babbanta ko kawunta a gari kaza ta ce dan Allah ya turo mata ga akawun ɗinta, mijinta wallahi baya kyautata mata, kuma isu ne ƴan uwanta kaza kaza, tana ta tallata mijin a cikin dangi da ƴan uwa. Wannan duk yana daga cikin rashin wadatuwa daga miji, kuma yana daga cikin mummunar ɗabi'ar ƴa mace. Wallahi dole sai kun yi haƙuri kun zauna lafiya. Wai shin kam inda ma mace tana da hankali, maimakon ta mai da hankali akan tarbiyyar ƴaƴanta, ta yi haƙuri da abubuwa waɗanda suke ɗaukar hankalinta, tana ganin wasu mazaje ko wasu mata da su, ‘ya'yan nan da kike ganin su gaibu sunansu, Allahu a'lamu sunansu, duk wani yaro da kika sani sunansa Allahu a'lamu, ba wanda ya san wa zai zama sai Allah. Haka ne ko ba haka ba? Yanzu mahaifiyar Janar Muhammadu Buhari ta san shugaban ƙasa ne lokacin da take shayar da shi? A'a, da Allah ku gaya min gaskiya, a lokacin da take bashi nono ta san janar ne shi? Ta san cewa 2015 za a zaɓe shi zama shugaban ƙasa? Ba ta sani ba, kawai bashi nono take yi, tana masa wasa, tana masa dariya. Haka ne ko ba haka ba? Amma yau gashi ya zama shugaban ƙasar Najeriya. Haka ne ko ba haka ba? Mahaifiyar Malam Ja'far lokacin da take bashi nono ta san hafizin Qur'ani ne? Ta san cewa zai zama babban wa'azin ƙasa da duniya gaba ɗaya? Ta san cewa zai yi shahada a ta tallata karatuttukansa a duniya? Ba wanda ya san wane ne shi daga uwarsa har, afwan, daga mahaifiyarsa har kowa. Amma me ya faru?
Sai gashi Allah mai da shi abin da ba a taɓa tsammani ba. To haka Allah yake yin ɗan adam. Ɗan adam gaibu ne, ba wanda ya san waye shi sai Allahnsa. Dan haka ba shi gudunmawa, taimake shi, wataƙila zai zo ya taimake ki, in bai taimake ki ba zai taimaki 'ya'yanki. Akwai matar da na sani bata taɓa haihuwa ba tun da Allah ya halicce ta, sai 'ya'ya da tare na ƙwaya biyu mata, ƙwaya biyu. Ɗayar Allah ya sa ta aurar da ita a hannun da ba na kirki ba. Ta yi kuka, ta yi kuka, ta share hawaye, ta roƙi Allah, Allah ya sa wannan dai ta samu mutumin kirki. Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauko mutumin kirki ya zo ya aure ta, kuma Allah ya saka shi mai dukiya, mutumin kirki nutsatse. Ya zo har garin Gombe, ni ina daga cikin wanda na sa hannu akan takaddun da ya saya mata gida. Ina daga cikin signatories wanda suka sa hannu wallahi. Gida na kusan naira miliyan 5. Bata haihu ba, amma haihuwa ta mata amfani ko bata mata ba? Raino da kula da ɗa da tarbiyya ya mata amfani ko bai mata ba? Saboda haka ba wai rashin haihuwa ko haihuwa ne matsala ba, me ka haifa shi ne matsala. Haka ne ko ba haka ba? Don haka ki mai da hankali akan tarbiyyar 'ya'ya da kula da su, ki watsar da wannan kyale-kyale na duniya. Kyale-kyale ba za a daina ba. Waya da kike ganin ta nan har ki mutu ba za a daina kawo sabon model ba. Haka ne ko ba haka ba? A tamfa ranar da ake sa ki a kabari, a ranar za a fito da wata. In dai a tamfa ce damuwarki. Takalma na kwalisa da taku ɗaɗɗaya, ki gama zaɓenki da burinki kaf, ranar da mala'ika ya duro a ranar za a turo sabbin yayi. Don haka idan yayi ya ɗebe ki, zai yaye ki, ya je ya yaya ki a cikin wutar jahannama wallahi. Ki ji tsoron Allah. Duk wannan kyale-kyalen duniyar hayaniya ne, yana ɓata muku lokaci. Kun kasa mai da hankalinku akan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya turo ku duniya domin sa. Kun kasa mai da hankali akan tarbiyyar 'ya'yanku. Duk waɗannan kyale-kyalen shi yake wahalar da ku. Kuma dama abin makiya addini da makiyan musulunci, saboda sun ga mata suna da riƙon addini. Yanzu ina mai tabbatar muku, inda a ce yanzu a nemi taimako a masallacin nan, sai ku tara kuɗin da duk taron da aka yi kwana 5 na wallahi ba a tara shi ba. Saboda ku mata kuna da imani, kun iya bada gudunmawa, kun iya taimakon addini. To sai Turawa suka ce waɗannan halitta da ka gani mata, wallahi in ba mu amfani da su muka lalata duniya ba, musulunci ba zai daina ci gaba ba. Don haka wacce dabara, wanne tudu, wanne gangare, sai aka waye gari yanzu kusan 99.9 na hanyoyin da ake lalata musulunci ta hanyar su waye? Mata. Kana gidanka yanzu baka sani ba an lalata ma tarbiyyar matanka, saboda mai an turo maka Arewa 24. Ba haka bane jama'a? Arewa 24 tana nan, don haka ita ma 24 hours tana zaune a gindin talabijin tana kallon fina-finan Hausa. Ba ta da tunanin ya ɗantan nan zai zama, ba abin da ya dame ta da shi. Ba ta da tunanin wannan gudunmawa za ta baka a matsayinka na injiniya, a matsayinka na ma'aikaci. Jama'a, ko kun san daga cikin malamai akwai malamin da shi malami ne marubuci, ita kuma matarsa mai ɗiga wasulla da kuma wasali. Idan ya rubutu, ya rubutu, ya rubutu, ya rubutu, sai ya miƙa mata, ita kuma sai ta wasalce, ta wasalce, ta wasalce, sai ta ajiye. Na ce tsarki ya tabbata ga Allah. Kai wani lokaci idan ya gaji da rubutun ma sai ta karɓa kawai, sai ta ɗora ta ci gaba. Ta san me za a ci gaba. Malami ne kuma matarsa ma malama ce. Ba za ki so ki zama haka da ke da mijinki ba? Idan ke an makara ba a samu haka ba, ba za ki so ƴarki ta zama haka ba? Ba za ki so ɗanki ne ya zama haka ba? Ba kwa jin cewa iyayen da suka haddatar da 'ya'yansu Alƙur'ani, gobe kiyama har kwalliya Allah zai musu da taj, kwalliya na ado na sarauta, a saka su a aljanna? Fa ya ayyuhal qari bihi mutamassika mujillan lahu fi kulli halin mubajjila hani'an mari'an walidaka alaihima malabisu anwarin min at-taji wal hula فما ظنكم بالنجل عند جزائه أولئك أهل الله وصفوة الملأ أولو البر والإحسان والصبر والتقى أولاهم بها جاء القرآن مفصلا. Saboda haka ina jan hankalina da naku da ku ji tsoron Allah. Wallahi rayuwar nan da kuke gani ba komai bace. Za mu tattara mu koma ga Allah, kuma za mu je mu gaban sai mana hisabi da abin da muka aikata. Amma babban wanda ya riba shine wanda yana yi yana duba menene makomashi. Wacce tana yi tana duba ya za a yi, me zai faru, me zai je ya zo. Wallahi in kika yi sa'a a rayuwarki kina nazarin irin waɗannan, baki bari duniya ta ɗauke miki hankali da ƙyale-ƙyalen duniya da hayaniyar duniya ba, wallahi kin yi rabo babba, kin yi rabo babba kuma kin more. Allah ya datar da ni da ku baki ɗaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗi wani hadisi Wanda yake ƙara nuna mana darajar mace da ƙimar aure, Annabi yake cewa idza sallatul mar'atu khamsaha wa samat shaharaha wa hasunat farjaha wa ata'at zawjaha qila laha udkhuli min ayyi abwabil jannati shi'ti. Annabi ya ce idan mace ta sallaci biyar ɗinta, akwai matan da yanzu ba sa sallah. Wallahi tallahi akwai matar da wai wata mata ta taba turo tambaya gurin tafsiri na, wai tana tambaya wai shin malam idan mace ta yi zina da mijinta ya halatta ta yi wanka? Dan Allah ku ji tambayar, in mace ta yi zina da mijinta, yanzu alaka tsakanin mata da miji zina ne? Amma ita iya iliminta kenan wai tsaka, inna lillahi wa inna ilaihi raji. Wala ranar tafsirin muka rufe kawai muka ce a dawo ahalari, duk ba a ma san me ake ba, amma fasa tafsirin. Muka ɗauko ahalari sanda muka kwana uku muna kwankwatse shi. Muka yi magana akan ibadoji da tsarki da wane ne da wane ne da sauransu. To gashi markazi yanzu an buɗe, maimakon ku dinga zuwa ƙarshenta ba za ku zo ba. Ko za ku zo? Za ku zo. Ya kamata wanda ya ɗauki wannan dukiya ya gina dan a karantar da addini sai ku ba ku zo ba, dan Allah an ci amanar shi ko ba a ci amanar shi ba? Wallahi an ci amanar shi, an ci amanar Allah da Annabi ma. Saboda haka ku zo ku ɗebi ilimi, ga su malam suna nan za su ba ku kyauta, yuza'u majjanan wala yuba'u. Za a raba shi kyauta, ba za a sayar ba. Ba za a sayar ba, za a raba. Ku zo ta'alim a saka littafi a sauke da ku. Ku san ilimi, ku san addini, ku taimaki kanku da ƴaƴanku da duk wanda suke ƙarƙashin ikonku. Amma mata da yawa sun zauna cikin jahilci. Wata ba ta sallah. Akwai wata ta ce mana kuma malam ni ana ji an ce wai sai mace ta yi aure take sallah, haka ne? Dan haka ita ba ta sallah yanzu, yanzu ta ci gaba ne ta fara ko yaya? Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wai sai mace ta yi aure take fara sallah, dan haka ita yanzu bata fara ba, ta ci gaba da zama haka ne ko kuma ta fara sallah? Wai haka ne tambayar ko kuma ba haka ba ne? Muka yi jawabi muka ce to baiwar Allah, lallai sallah tana hawa kan musulmi ne daga ranar ya balaga, daga kin kai munzili shikenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku umarci ƴaƴanku da yin sallah a lokacin da suke shekara 7, wadribuhum alaiha wa hum abna'u ashrin, ku dake su idan sun kai ƴan shekara 10. Ke yanzu shekarar ki nawa? Shekarar ki 25, 30, baki fara sallah ba wai kin yi aure? To wannan duk yana daga ciki. Dan haka Annabi ya ce idza sallatil mar'atu khamsaha, idan mace ta sallaci biyar ɗinta, wa samat shaharaha, ta azumci watan azumin Ramadan ɗinta, wa hasunat farjaha, ta kuma kiyaye al'aurarta, wa ata'at zawjaha, ta kuma bi mijinta, qila laha, za a ce mata udkhuli min ayyi abwabil jannati shi'iti, shiga ta ƙofar da kika ga dama aljanna, ki shiga aljanna ta ƙofar da kika ga dama. Aljanna tana da kofofi guda 8, daga ciki akwai ƙofar da Annabi Muhammadu zai shiga. Da haka yake zaɓi can kawai, yake ce muna ƙofar manzon Allah, farin jakada babba ɗan Abdullahi, ka Ahmadu lam yunsha wala huwa yunsha'u, nabiyyun bi ghairi alwahyi la yatasarrafu. Sai ki higa ta can saboda shine ƙofar da tafi kowace daraja a aljanna. Me ke nuna mana wannan? Ashe mace idan ta kiyaye waɗannan abubuwan to za ta shiga aljanna ba tare da wasa ba. Ya tabbata har ilo a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa nisa'ukum min ahlil janna, matanku daga cikin yan aljanna, alwadud alwalud al'auda ala zawjiha allati idha ghadabathu ja'at hatta tada'u yadaha fi yadi zawjiha wa taqulu la adhuqu ghamdan hatta tarda. Manzo Allah yake cewa matanku yan aljanna alwadud alwalud al'auda ala zawjiha, mai haihuwa, mai ƙaunar mijinta, mai kuma biyayya da da'a ga mijinta. Ita ce wanda ko fusatar da mijinta ta yi to ba ta da kwanciyar hankali. Menene yasa ba za ta kwantar da hankali ba? Saboda ta fusata mijinta. Ko kuma a wata ruwaya manzo Allah ya ce allati idza zulimat, ko da mijinta zalunta ta yayi to ita ba za ta ɗauki girman kai ta ce tunda ni aka zalunta sai an ban haƙuri ba. A'a, zuwa take Annabi ya ce ta dora hannayenta akan nashi, ta riko hannayen shi, ta durkusa a gaban shi akan cinyoyin shi, ta ce don Allah wani ka yi haƙuri ka yafe min abin da ya faru, na rantse da Allah ba zan taɓa samun nutsuwa da kwanciyar hankali ba in baka yafe min ba. Annabi ya ce yar aljanna ne take yin haka. Tambayar shi ne, Annabi ya ce sai yar aljanna take iya haka, kina yin iya haka wa mijinki? Mafhumul mukhalafa na wannan hadisin shine matar da bata haka bi hadha an-nass wa bi hadha al-hadith hiya min ahli an-nar.
Duk matar da ba za ta iya mijinta haka ba, kamar annabi yana cewa ‘yar wuta ne kenan. Saboda haka ki san cewa miji ya kai ai masa wannan. In kika fusata shi, dole ki zo ki bashi haƙuri. Amma mai haƙuri idan ta fusata ka, mai haƙuri mai ƙoƙari ita ce wanda za ta zo ta zauna, kai kana kudu sai ta kalli arewa ta ce to Allah ya baka haƙuri. Ma'ana tunda dole sai an baka haƙuri, to Allah ya baka. Kai kana nan fa, amma ita nan take kallo. Wai kar ma ka ɗauka ta sako ko kuma tana biyayya, a'a ba ta biyayya fa, tunda dole ne sai an baka haƙuri, to Allah ya baka haƙuri. Tana kallon gefe. Miji idan ya yi fushi zuwa ake a rarrashe shi, a nuna masa ga hanya, ga kaza ga kaza, da Allah ka yafewa ne. Wallahi ba zan iya rintsa idona ne bacci ba, ba zan iya kaza ba. Dole sai ka amince, ka yarda, ka kwantar da hankalinka, sannan hankalina zai kwanta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Allah subhanahu wataala sun ba mu hanyoyi da ake hora mace ko ai mata wani abu wanda zai sa ta gane ta shiga taitayinta. Daga ciki akwai kauracewa shimfiɗinta, daga ciki akwai kauracewa abincinta. Ta yi abinci kawai sai ka zo ka ce in an miƙa ka ce a na koshi, me ka ce? Ki ce ba ruwanki da abin da na ci, kawai na koshi. A dan Allah ka daure ka ce a wallahi ba zan ci ba. To mai hankali wallahi ba ta iya bacci ba. Amma fa mai hankali, mai hankali na ce ba za ta iya bacci ba. Wane ka dawo ɗaki mani aka kwanta a falo, a nan ɗin ma yayi, a kuma ai ba nan ka saba kwanciya ba, a'a ki banni kawai. To mai hankali ba za ta iya bacci ba wallahi, sai dai ko ku kwana a falon tare ko kuma ku kwana tana rarrashin ka, sai ta tabbatar ka sako ka shiga ɗaki. Jama'a haka ne ko ba haka ba? Amma idan ka gamu da gauliya wawuya, sako tuma ki ballo jakuna garmaho diga awon igiya su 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 sha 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 tumuska geran buta, wallahi in ka gamu da irin wani ta ce aikin banza, in ka ga dama ma ka kwana a kawai ta yi gaba abinta. Ma'ana wai aikin banza kai, ka gama fushinka. Wallahi ko sati ɗaya bai yi ba muna magana da wani yana faɗa min halin matar shi, ya ce ya ƙaura cewa abincinta sai ya ga zai cutu, dole sai ya dawo. Sati ɗaya kullum aka yi abinci sai ya aika a siyo masa, sai ya zama a hotel baya samun irin wanda ya saba ci. Ta iya abinci matar, ita kuma sai ta ƙi ta bashi haƙuri da ke muguwa ce, ta ƙi ta zo ta rarrashe shi, shi kuma ya fusata ya ƙi saukowa. Ya ce wallahi malam da na ga zan mutu, ya ce wallahi da na ga zan mutu babu shiri na yawar bas. Na dawo na ce ni ina tuwon nan ne an gama ne? Ta ce a ka dawo ne. Ce to ya zan yi? Ku ji tsoron Allah, ku dinga rarrashin mazajenku. Wallahi yana daga cikin hali mai albarka, yana daga cikin hanyar sulhu. Wannan abin ya daina. Ku dinga ainihin wato rarrashin su. Wannan yana daga cikin ɗabi'a da halaye masu albarka, yana daga cikin hanyar da aure ke ƙara tabbata da kuma zaman lafiya tsakanin ma'aurata. Ba wata waya aka taɓa ba kuma? Na'am, na ce ba wata waya aka taɓa ba kuma? Saboda haka ina ƙara ba ku shawara kuma ina jan hankalinku da ku ƙara mutunta mazajenku, da ku ƙara mutunta aure, akwai alheri. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tsoratar da mata dangane da sabawa mazaje. A wani hadisi yana cewa ittala'atu fin nari fa idza akthara ahliha an-nisa. Lokacin da annabi ya Isra'i da Mi'raji, Allah ba dama ya leka wuta, ya ce sai na ga mafi yawanta su ne mata. Yukfirna al-ashira, suna butulcewa zamantakewa. Law ahsanta ila ihdahunna ad-dahra thumma ra'at minka shay'an qalat ma ra'aytu minka khairan qattu. Wannan hadisi mun wuce hida su. A wata ruwaya manzo Allah yake cewa wallazi nafsi Muhammadin biyadihi, na rantse da wanda ran annabi Muhammadu ke hannunsa, la tu'addi al-mar'atu haqqa zawjiha, mace ba za ta ba da haƙƙin mijinta ba hatta tu'addi haqqa zawjiha kullihi, har sai ta biya haƙƙin mijin gaba ɗaya. Hatta law sa'alaha nafsaha wa hiya ala qatabin lam tamna'hu. Annabi ya ce koda akan abin hawa mijinta ya neme ta, sai ta amince masa, sannan ne za ta samu nutsuwa da kwanciyar hankali ta kuma sauke haƙƙin da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora mata. Bari ku ji Nana Aisha ummul mu'minina ummu Abdullahi Aisha radiyallahu anha, zaujatu rasulillahi wa habibatahu, wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama aka zo masa da ita har sau uku ko sau biyu kamar yadda ya faɗa a mafarki, ana cewa wannan matarka ce. Yace urituki fil manami marratan aw marrataini, urituki fil manami marratan aw marrataini, za bikil malaku fil hawdaj yaqulu hadhihi zawjatuk, hadhihi imra'atuk, faqultu in yaku hadha min indillahi yunzihi, fa anbahu Allah subhanahu wa ta'ala. Manzon Allah yake bawa sahabbai labari, yake bawa na Aisha labari, ya ce na ganki sau biyu ko sau uku a cikin bacci, na ganki sau biyu ko sau uku a cikin bacci. Ja'a bikil malaku fil haudat, mala'ika ya zo da ke a cikin haudaji. Haudaji shine abin da ake ɗorawa a bayan raƙuma idan za a yi tafiya, mai ɗan beza hakan nan wanda yake rufe mace ba tare da an ganta ba. Yace mala'ika ya zo min da ke a cikin wannan, yana cewa hadhihi imra'atuka, wannan matarka ce, wannan matarka ce. Yace nace in har daga gurin Allah yake wannan maganar to zai tabbata. Kawai ko sai gahi ya tabbata, manzon Allah ya auri na Aisha. Ina fata ana fahimta. Ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ina jin Abdullahi dan Amru dan As in ban manta ba, ko dai wani daga cikin sahabbai yake tambayar manzon Allah wa ka fi so a duniya? Sai manzon Allah ya ce sayyidina Abubakar. Shi a tunaninsa ya ɗauka shi annabi ya fi so. Da ya tambayi annabi sai ya ji annabi ya tafi zuwa ga Abubakar. Sai ya ce to watakila in na sake mar tambaya banda Abubakar sai ni. Sai ya ce sa'an nan kuma sai wa? Sai ya ce sai Abubakar, sai Umar, sa'an nan sai wa? Fa'adda rijalan, ya dinga ƙirga wasu mazaje. A wata ruwaya aka ce da aka tambayi manzo Allah wa ka fi so, sai ya ce Abubakar. Sai aka ce a cikin mata fa? Sai ya ce Nana Aisha. Don haka manzon Allah saboda tsabar son da yake wa Nana Aisha, har ta kai idan Nana Aisha ta ci kashi ta ajiye, sai manzon Allah ya ɗauka inda haƙorinta ya guiguya sai ta guiguyi gurin saboda tsabar soyayya. Ba kwa soyayya da mazajenku? A dinga soyayya. Ki ba shi abinci a baki to sai yo sai me? Sai alheri. Amma wata dangwanar da abincin take yi fa, ta zo ta tura shi kawai, kaga dama ka cin, kaga dama ka bari. Amma annabi yana cin abinci tare da matarsa, yana wanka tare da kai, har tsere yake da matarsa. Yayi tsere da Nana Aisha. A tseren da suka yi a lokacin Nana Aisha ba ta yi kiba ba sai ta riga shi. Bayan wasu shekaru manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Nana Aisha ta ci abincin gidan annabi ta yi kiba, gidan annabta mala, ta sha ruwan Zamzam ta yi duf, ta yi nama. Annabi da ya tabbata ta yi kiba ba za ta iya zagewa ta yi gudu ba, sai ya ce zo mu ƙara yin tseren nan da muka taɓa yi. Ita da kanta take cewa lamma arhaqani lahamu, lokacin da nama ya lulluɓe ni, lokacin da ni kiba. Annabi ya ce zo mi. Da suka tserata a cikin gida sai manzon Allah ya riga ta, sai ya ce hadhihi bitilka, an yi 1-1 kenan, da an yi 1-0 to yanzu an yi 1-1. Me yasa ba kwa tsere da mijinki a cikin gida? Me yasa ba kwa kokawa? Ki ce bari ka gani yadda na kiwatun nan shekara nawa ka kiwata ni na yi kiba, bari ka gani wallahi zan iya daga ka sama fa. Allah ce a haba kin isa, ce Allah ko bari ka gani, ki kinkimo shi wallahi ki daga abin ki sama. Ba haka manzo Allah ya faɗa wani sahabi ba? Yayi aure sai ya ce me ka aura? Sai ya ce bazawara. Ya ce me yasa baka auri budurwa ba? Tudahiquha wa tudahikuka wa tula'ibuha wa tula'ibuka, kai mata dariya tai maka dariya, kai mata wasa tai maka wasa. Bazawara akwai manyance, in ka zo za ka yi wasa ita murjige ce kai ina wasa da kai ne. Amma in budurwa ne sai ta sake, haka ne ko ba haka ba? Sai ba manzan Allah amsa ta hankali, ya ce wallahi ya Rasulullah ina da kanne ne guda 9, in na auro budurwa ƴar uwarsu sun zama su 10 a gidan, sun zama yara, wata ran zan zo in samu an bunka wa gidan wuta gaba ɗaya, saboda gaba ɗaya yara aka tara. Amma in na auro bazawara mai ɗan hankali to za ta ɗan control ɗinsu ta nuna musu kaza da kaza. Ina fata an fahimta. Almuhimmu manzan Allah yana soyayya da matansa, har yana zolayen na Aisha. Manzan Allah har canja wa na Aisha suna yake yi. Sunanta Aisha, amma in yazo sai ya ce Aish, sai ya ɗaure shi nan ɗin. Aish. Ina fata an fahimta. Don haka ke ma mijinki ko Ko matarka kana iya wannan, in sunanta Delu ka ce Delus, in kuma Kande ne ya Kandes. Duk wannan soyayya ce. Amma duk mun gaba ɗaya gidajenmu ya zama gidajen kamar abin nan abusan kam ɗarira, kowa a murtuke, miji rai a ɓace, mata rai a ɓace, mana a murtuke, ba soyayya, ba fara'a, ba wasa, ba dariya. Wallahi wannan ba sunnar Annabi Muhammadu ba ce. Ɗan uwa, an fara nuna min lokaci, tare da cewa gaskiyar magana lakca ta kusan ko rabi ban yi ba. To amma sai mai haƙuri da wannan kafin zuwa wani lokaci in Allah yarda. Yanzu zuwa Yola ya buɗe insha Allah ta'ala, su malam za su yi ta gayyatar mu kuma za mu zo in Allah yarda. Saboda karar da Malam Abubakar Muhtar Yola yake mana a Gombe, gaskiyar magana wallahi ba za mu biya ki ba ko me muka yi masa. Wata ran haka zan bugo waya sai don Allah malam a taimaka, kaza ne ya taso, haka zai bar duk abin da yake yi ya tafi Gombe je ya taya mu mu yi waɗannan programs din. Shi yasa da ya mun magana na ce wallahi ko me nake gabana zan ajiye shi na samu na halatta don mu muku kara mu ma. Saboda haka a shirye nake duk lokacin da aka sake magana da izinin Allah za ku sake ganin mu. Amma dai yanzu a yi haƙuri saboda lokaci, kuma a yau muke so mu koma. Ina muku addu'a Allah ya muku albarka duniya da lahira. Waɗanda suke da buƙatar alkhairi Allah ya biya musu buƙatunsu na alkhairi. Wanda suke neman mazaje na gari Allah ya ba su. Wanda suke neman mata na gari daga cikin mazaje Allah ya ba su. Ya Allah, gwagwaran nan na Yola Allah ka auren mun da su gabaki ɗaya ya Allah. Haka tuzuran nan da muzuran nan na Yola ya Allah duka auren mana da su ya Allah. Allah ka ba ku mazaje na gari, wanda kuma suke zaune da mazajen su ake samun matsala Allah ya zai da tsakanin su. Wanda kuma suke zaune da mazajen su lafiya Allah ya ƙara zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin su. Ya Allah, ina roƙonka iyalan wannan mai gida da matansa, watakila sun zo watakila ba su samu zuwa ba, ina musu addu'a Allah ya musu albarka, Allah ya biya musu bukatunsu na alkhairi. Shi kansa mai gidan da wanda ya zo ya gina mana wannan, da wanda ya zo ya assasa mana wannan markazi, muna addu'a subhanahu wata'ala ya sa a cikin mizanin ayyukansa na alkhairi. Allah ya ji kan iyayen shi, Allah ya albarkaci zuriyarsa da ƴaƴansa da matansa, Ubangiji ya ƙara wa dukiyarsa albarka. Malamanmu da suke karantar da mu irin su Malam Abubakar Muhtar Yola, irin su Hitib Imam Malam Umar, muna addu'a Allah ya ƙara musu albarka, Allah ya sa su gama da duniya lafiya. Sauran malamai na garin nan da suke ba da gudunmawa na addini da na rayuwa da tarbiyyar jama'a, muna addu'a subhanahu wata'ala ya saka musu. Hadha huwa ma indi wa billahi tawfiq. Fa subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Adam Albanin Gombe da Jimeta, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa a mizani. Zan yi ɗan ta'aliki ne takaitacce akan wasu ɓangarori da malam ya ambata. Mun ji karatu kuma insha Allah ta'ala na san za mu yi ƙoƙarin amfani da abin da muka ji. Haka ne? Wato a dunkule dai saƙon da ake so a isar muku shine Ubangiji ta'ala ya halicce mu kamar yadda malam ya kawo dalilai, ya halicce mu maza, ya halicci mata. To da ya halicce mu akwai abubuwan da an haɗa maza da mata a kansa. Maza suna da shi, mata suna da shi. Akwai kuma abubuwan da an rarrabe tsakaninsu, wasu maza ne suke da shi, wasu mata ne suke da shi. A cikin abubuwan da aka haɗu a kai ɗin nan, akwai waɗansu abubuwan da sun fi yawa a wurin maza ko sun fi ƙarfi wurin maza, akwai kuma abubuwan da sun fi ƙarfi a wajen mata. Haka nan a babin haƙoƙi, akwai haƙoƙin miji akan mata, akwai haƙoƙin mata akan miji. Kuma wanda ya fi girman haƙƙi a dunkule shine miji, kamar yadda Ubangiji ta'ala ya faɗa. A taƙaice mata ya kamata a ce idan ta duba manufofin aure kamar yadda malam ya zayyano mana daga wannan littafi, abu na farko, idan kafin ta yi aure ne, ya kamata ta halarto waɗannan niyoyin, tunda dama haka aka ce, ko da mu'amala ne na yau da kullum da ibadu da za ka yi, an ce innamal a'malu binniyat, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa.
Gwargwadon niyyanka, gwargwadon ladan da zaka samu a wurin Ubangiji, ko gwargwadon albarkan da abin da ka fiskanta ka tunkara din zai yi. To ballantana kuma aure ba aikin sau ɗaya ba, ba kamar misali a ce sallar azhar in ka yi ta yau ta wuce misali. Ko da yake ita ma sallar dai abu ne wanda ake yin sa yau da kullum. Kaddara mu ce misali aikin haji ko umra, mutum zai je yi ya dawo garin su, kaga yayi sau ɗaya shikenan ya riga ya wuce, ko yayi ya ko da zai nan gaba zai je sai an samu shekaru ko watanni. To aure shi ba haka ba ne, idan an yi shi baya yin expire, sai dai an rabu, kuma ba a son rabuwa. Rabuwan ne ba a so, shi yasa ake ta tattarewa, ake ta yin wa'azi, a ta dannanki, a yi haƙuri, shi ma a danne shi a ce yi haƙuri, saboda mai da zaran an yi auren nan fa to ya kamata ya zama jagora a wajen miji da mata shine haƙuri. Amma wa aka fi so ya yi haƙuri? Tambaya gare ku, ya kamata kuma ku ɗan yi bayani. Namiji ko mace? Mala haka ne? Mala ya ce ba haka ba ne. Mata ita ce aka fi so ta yi haƙuri a zancen gaskiya kenan, gaskiyar magana. Zaki wanke yara, zaki saka musu pampas, zaki saka musu kaya, zaki musu kwalliya, wanda ake wa kwalliya kamar su mata, kamar su yara maza zaki saka musu kaya, zaki dafa breakfast, watakila ma ba abu ɗaya ba ne, kala da yawa ne. Zaki dafa wancan ki soya wancan, ki dafa wancan ki soya wancan. A duk da haka fa kuma wala Allah shi ma mijin, bari mu dawo kansu, wala Allah shi ma mijin yana ganin cewa kin cika jinkiri, kin cika saiɓi. Dan Allah waye ya kamata ya yi haƙuri ana? Ke. Ki danni ranki saboda me? Saboda waɗannan manufofin. Manufarki game da duk abin da kike ba dan ma shi kaɗai ba, a kina yi ne don neman aljanna. Dan akwai mazan da za a yi zaki yin, zaki yin, zaki yin, amma su ma kuma ba sa gani. Akwai su. To sai ki haƙuri, ki danne zuciyarki saboda manufarki na aure ba wai manufa ne kawai na fashion ba, manufa ne na cewa kina neman babban rabo a wurin Ubangiji ta'ala, shine aljanna. Sannan bayan haƙuri da haƙurin nan, ya kamata mata ta san abin da miji yake so da abin da baya so. Kuma fa'idan ta san wannan shine domin ta danni zuciyarta ko kuma ta aikata abin da yake so. Idan mata ta san abin da miji yake so, za ta yi iya ƙoƙarinta wajen ganin ta yi mai, wajen ganin ta kiyaye. Aikata abin da miji yake so shi kaɗai ba shine kawai soyayya ba. Soyayya da ɗa'a irin wanda ya zo a cikin nassoshi dole sai ya ƙunshi fuka-fukai guda biyu: aikata abin da miji yake so da kuma barin abin da baya so. Akwai waɗansu matan da za ta masa laifi, za ta murtuke fiska, za ta yi masa muzurai, za ta masa kaza. Hujjar ta na yin haka kawai shine ai dan tana masa wasu abubuwan kuma na kyautatawa. Kuma wannan kuskure ne. Ba zai yiwu ki zama ta musamman ba har sai kin zama idan kin yi mai kyau to kuma za ki guje wa mummuna. Kamar yadda ko a wajen bauta wa Ubangiji ta'ala haka ake, shine takawa, shine jin tsoron Allah. Sannan ya kamata mata, ko in ce a ƙara tunatar da mata cewa shi fa namiji babu abin da ya fi so irin girmamawa. Ko kuma su kuma maza su sani cewa ita fa mata ba abin da ta fi so irin a tausaya mata. Shi miji in kin girmama shi, to in kina girmama shi kina ɗora shi a matsayin shi ne sarki, ranka ya daɗe, Allah ya taimake ka, Allah ya bar mana kai, ai wallahi hidiman da kake yi, waye isa ma ya ja da kai a duniyan nan, waye waye, shikenan fa. Wallahi wani lokacin sai ya miki ninkin ba ninkin abin da yake kike tsammanin cewa wannan shine abin da za a miki. Dan haka shi miji abin da yake so da'iman, tunda matsayin da Allah ya bashi kenan, shine mai, shine oga, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, shine babba. To abin da yake so shine mai, a bashi wannan matsayin.
Kamar yanzu misali malami ne, malami ko ya maka tawadu'u, amma wallahi so yake a girmama shi, saboda haka Allah ya girmama shi, haka matsayin da Ubangiji ta'ala ba shi kenan. Amma haka kawai ka zo ka samu babban malami mai wa'azi kamar Sheikh Abdulrazak ya haifan misali, ka zo ka ce Abdulrazak misali, zai ji wani abu a ransa, wannan hanyar da hankalinsa kuwa, wala Allah sai dai ya mutuke fiska kawai ya ce ai babu komai, daman suna na kenan da Allah ya sami. To amma miji matsayin da Allah ya bashi shine a girmama shi.
Mutum ko namiji ne ko mace ba zai kai labari ba a nan duniya, ba zai ji daɗin rayuwarsa ba, haka nan kuma lahira ba za ta masa kyau ba. So tsoron Allah mace yana ƙara mata matsayi a wajen Allah ta'ala, kuma yana ƙara mata matsayi a wajen wato ainihin mijinta. Shi yasa manzo Allah sallallahu da ya saki Hafsa matarsa ya sai na Umar, ai Ubangiji ta'ala ya aiko mala'ika Jibril ya ce ya gaya masa murhu falyurajiha fa innaha sawwamatun qawwama wa zawjatuka fil janna. A umarce shi ya dawo da ita domin tana kiyamun laili, tana azumin nafila, kuma matarsa ne aljanna. To tsoron Allah ta ne ya cece ta yasa manzo Allah sallallahu ya dawo da ita. Sannan alaƙa tsakanin miji da mata shine alaƙa na biyu bayan alaƙan mace da ubangijinta. Daga lokacin da mace ta yi aure, to haƙƙin mijinta kuma ya fi na iyayenta a kansa, a kanta. Shi yasa malam ya jawo mana hadisai wanda suke nuna mata su ne mafi yawan 'yan wuta. Manzala sama ya leƙa wuta sai ya ga mafi yawancinta mata ne. Wata mata ta tambaya me yasa, aka ce saboda suna butulcewa miji. Ma'anan butulcewa miji, duk abin da yake ba sa yaba masa, ba sa gode masa, ba kawai ba sa masa da'a ba, a abin da yake musu na alheri ba sa ganin cewa yana musu. Wannan shine yasa suka tafi wuta. To ina ga kuma ba sa, idan ba sa masa da'a, idan ba sa girmama shi, idan ba sa yi masa ladabi, ina za su shiga? Abin da ya miki na alkhairi baki gode masa bakin tafi wuta, to ina ga manya-manyan wa'incan abubuwa ne. So da kamata dole ne su ji tsoron Allah, su san muhimmancin mazajensu, kuma su san cewa Ubangiji ta'ala ya rufa musu asiri, ya karrama su da ya ba su aure ne. Sannan duk da haɗarin da mata suke ciki, suna da wata siffa kuma na tausayi, wanda wannan tausayin yana ceton su a wajen Allah subhanahu wa ta'ala.